بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 6 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na da shekara 1435, daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 156 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihi Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, muna ainihin cikin Kitabul Iman, a inda al'imamu Muslim yake tattara mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama game da imani, yana ruwaito mana su, yana fassara mana su a bisa yadda malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka karantar da almajiransu. Masu kallo da saurare za su ji na ce yau 6 ga watan Almuharram na shekarar hijira 1435, wato watan farko na cikin addinin Musulunci, watan Almuharram. Wannan wata na daga cikin falal da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi game da shi, shine yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Na farkon su shine Almuharram ɗin, sannan sai Rajab, sannan sai Zulqa'ada da Zulhijja. Waɗannan watanni guda huɗu an kiraye su da watanni masu alfarma. A Musulunci komai in aka faɗi kuma sai ka nemi interpretation, me ma'ana abu, me ma'anar masu alfarma. Abin da ake nufi da alfarmarsu shine an haramta yin yaƙi a cikinsu. Wannan haramta yin yaƙi a cikinsu ya faru ne tun zamunan da kafin zuwan Musulunci. Da Musulunci ya zo sai ya tabbatar da wannan doka cewa haramun ne a yaƙi a cikinsu. Sai dai daga cikin malaman tafsiri kamar su al'imamul Khazin suna ganin cewa an shafe wannan dokar ma daga baya saboda wasu ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma da yawa dai daga cikin malamai sun tafi akan cewa haramun ne a yaƙi a cikin waɗannan watannin. Sai dai wani abun mamaki, Shehu Usmanu yana ɗaya daga cikin malaman da ke ganin cewa maganan nan ta Khazin cewa an shafe haramcin yin yaƙi a cikin waɗannan watanni guda huɗu ita ce daidai. Don haka Ɗan Fodiyo ya yi yaƙe-yaƙe da jihadoji da yawa a cikin ainihin waɗannan watanni. Waɗannan abubuwan sun tabbata a cikin labaran da ɗan shi Muhammad Bello ya rinka bayarwa, da kuma bayanan da shi Ɗan Fodiyo ya rubuta da hannun shi a cikin littafin Bayanu Wujubil Hijrati alal Ibad wa Wujubi Nasbil Imami wa Iqamatil Jihad. Wannan ita ce alfarmar da ake nufi. Ba a nufi cewa wannan wata mai alfarma a je a ƙirƙiro wasu ibadoji waɗanda shari'a ba ta ce a yi ba. Ibada daga cikin ibadojin da aka samu shari'ar Musulunci ta zo da ita a cikin wannan wata ita ce ibada ta azumin Tasu'a da Ashura. Wato ranar 9 ga wata a yi azumi, kuma ranar 10 ga wata a yi azumi. Idan ba za ka sami yin damar azumummukan guda biyu ba, to sai ka yi na ƙarshe ya fi falala, shine Ashura ya fi Tasu'a falala. Idan ka yi za a kankare maka zunubai na shekara guda. Haka ya zo a cikin hadisan Bukhari da kuma nan cikin Sahih Muslim. Wannan ibadar ita ce kaɗai ibadar da ta tabbata a cikin wannan watan. Kuma ita wannan ibadar ta azumin Tasu'a da Ashura Annabi ya shar'anta ta sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin ya zo ya samu dangin shi mutanen Makka suna yin wannan azumi na Ashura. Shi ma kuma ya yi ba don ya bi jahiliya ba, domin wannan azumin dama annabawa da mabiyansu sun saba yin shi. To sai ya zama mutanen garinsu kuma suna yi, shi ma sai ya yi. Lokacin da aka aiko shi a matsayin manzo, sai ya ci gaba da yin wannan azumi, kamar yadda da dama malamai suka faɗi ma, ya ci gaba da yin azumin ne a matsayin azumin farilla. To lokacin da Ramadanu ta sauka cewa a yi watan Ramadan, a yi azumin watan Ramadan, to sai wannan hukunci ya kaucewa Ashura farilla ce, sai Ashura ta zama mustahabbi. Da annabi ya yi hijira daga Makka sallallahu alaihi wa alihi sallama ya dawo Madina, sai ya zo ya ga Yahudawa suna yi. Sai ce, wani azumi ne wannan suke? Sai aka ce mishi, ai suna yin azumin Ashura ne saboda murnar cewa ta yi daidai da ranar da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa da bani Isra'ila daga Fir'auna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, yo ai mu muka fi su kusanci da Annabi Musa, idan har su sun yi, to mu muka fi dacewa da mu. Na haka annabi ya sa aka ɗauki azumi nan take da rana tsaka. Da aka ɗauki wannan azumi, sai annabi ya ce, in Allah ya kai mu baɗi kuma za mu haɗa da Tasu'a, sannan mu yi Ashura insha Allah, domin mu saba musu, ya zama ba Ashura kawai muke kamar yadda suke ba, za mu yi Tasu'a da Ashura. Da Allah Maɗaukakin sarki kewayo da shekara, sai ta zama annabi ya rasu. Da wannan ne sai malamai suka gane Ashura sunna ce da jawabin manzon Allah da falala da ya faɗi da aikatawa da ya da kuma bayanin tarihin ta zuwa ga annabawa da mabiyansu. Ita kuma Tasu'a sunna ce da jawabin manzon Allah ko da bai taɓa aikatawa ba. Don haka sai malamai suka ce in zai yiwu ka yi Tasu'a sannan ka yi Ashura, amma idan ba zai yiwu ka yi Tasu'a da Ashura ba, to sai ka yi Ashura kawai, ta fi falala. An samu waɗansu hadisai da waɗansu fatoyi daga sahabbai irin su Abdullahi ɗan Abbasin, waɗanda kuma suka ƙara hadda na 11 ga wata. Sai dai wannan hadisin bai tabbata ba, kamar yadda fatawar bata inganta daga sahabi Abdullahi ɗan Abbasin ba, Allah ya ƙara musu yarda. Don haka Tasu'a da Ashura shine abin da sunna ta tabbatar. Idan aka zo lokacin shan ruwa, ana shan ruwa ne kamar kowane azumi da aka saba yi, da dabino da sauran abin da ya sauƙaƙa ga mai shan ruwa. A wannan dare babu cewar an so ka cika cikinka, ko kuma in baka cika cikinka a wannan daren ba za a cika maka ranar lahira da wuta. Wannan ƙarya ne, babu a cikin karatu. Na biyu, cewar a wannan dare ana so ko a wannan rana ana so a yalwata wa iyalai, wasu ma suke cewa a yalwata ma iyalai fiye da yalwatawar ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah. Wannan magana bid'a ce ta zalunci, balle aiki da ita, domin ita ranar babbar sallah da ranar ƙaramar sallah hadisai ingantattu ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a bar al'ummar musulmi su ci su sha su yi ambaton Allah, al'ummar musulmi su yalwatu, al'ummar musulmi su yi sadakoki na musamman musamman a ainihin ranar ƙaramar sallah. Babu inda haka ya zo a cikin hadisi tabbatacce daga annabi cewa man wasa'a ala iyalihi wasa'a Allahu alaihi sa'ira sanatihi. Wannan hadisi batil ne, mummunan hadisi ne, bai halatta aiki da shi ba. So babu wani cefane na musamman a ranar Ashura saboda cefanen Ashura, babu wani sanya tozali na musamman. Waɗannan dai hadisan ƙarya ne kaf, ku duba su a cikin littafin Al-Mawdu'atul Kubra, al-Imam Abdurrahman ibn al-Jawzi ya zazzage su kaf, ya bayyana ba su inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu karatun littattafan fiqh da sharhohinsu, muna faɗakar da ku, mu ne muku nasiha, musamman a nan garin Malam Yahuza, Allah ya gafarta mishi, ya rubuta littafi Fathul Jawad, sharhi ne na Askari, da ya zo daidai wannan wurin Ya tsawaita wajen bayanin cewa a yi tozali na musamman, a yi ƙunshi na musamman, a sa turare na musamman, a yi ɗinke-ɗinke da hidindimu na musamman a ranar Ashura. Allah ya gafarta Malam Yahuza, waɗannan maganganun kuskure ne don ba su tabbata daga Annabi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Don haka jama'ar musulmi, wannan shine abin da ya tabbata a wannan rana da kuma wannan yini da kuma wannan dare. A cikin wannan wata akwai al'adu da yawa waɗanda suke biyo baya. Na daga cikin al'adun zaka ji ana cewa wannan watan bawan Allah ne. Faɗin wannan magana ba ta da wani asali, ba ta da wani dalili. Sakamakon haka zaka ji wasu Hausa na cewa wannan watan shara ne. Zaka ga suna da tashe da suke na musamman da suke kiran shi takutaha mai daraja, takutaha, takutaha daga wannan sai ta baɗi. Bid'a ce. Hawan sallar gani da ake yi a wasu ƙasashe da wasu garuruka, kamar birane irin na musulunci, kamar garin Daura da makamantansu, wannan bid'a ce, ba addini ba ne. Saboda haka 'yan uwanmu Daurawa, muna fatan su tuba daga wannan bid'ar su bari. Babu wata sallar gani a musulunci, sallah guda biyu ce, Idul Adha da Idul Kabir, amma duk wata sallah da aka kirkiro ƙarya ce. Addinin musulunci yana da hadisai, yana da ayoyi waɗanda ingantattu ne sun isa. Waɗannan irin matattun hadisai da bidi'o'i su ne suka disashe kyalli da hasken musulunci. Addinin musulunci addini ne mai haske. Addinin musulunci addini ne da kowa ya gan shi zai sha'awar shi. Amma aka ɗibo tarka-tarka na abubuwan ƙiyayyar siyasa da abubuwan ƙiyayyar ƙabilanci aka kawo su cikin addinin musulunci, kuma aka yi indoctrinating kwakwalan mutane, aka aƙidantar da mutane a kansu. To wannan kuma sai ya zama an ɗauki wani abu ba musulunci ba. A wannan munasabar zan tsaya in sake bayani dangane da abin da ya faru ga Sayyidina Husaini a ranar Ashura, a inda aka samu wasu zindiƙai maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maƙiya Sayyidina Ali, kuma maƙiya Husaini, waɗanda suka ci amanar Sayyidina Ali bayan ya rasu, suka danna ɗan shi suka yanka shi, bayan sanda Aliyu yake da rai su ne manyan fadawan shi da zagagen shi. Na'am, ka je ka binciki tarihi. Ba masoya manzan Allah ba, ba masoya sahabbai ne suka kashe Sayyidina Husaini ba. Waɗannan mutanen nan da suka kewaye Sayyidina Ali lokacin yana da rai su ne ta mishi bambaɗanci. A lokacin da suka ji Sayyidina Husaini ya iso ƙasar, sai suka ji Yazidu ya samu mulki, sai kuma suka yanzu ƙoƙarin su koma ɓangaren Yazidu su nuna cewa sarki goma zamani goma. Da suna tare da Aliyu, Hassan ya zo ya karɓa suna tare da Hassan, Husaini ya zo ya karɓa suna tare da shi. Da suka ji Yazidu ya taso ya yi ƙarfi a mulki, sai kuma sai suka koma suka ci amanar Aliyu, suka ci amanar Hassan, suka ci amanar Husaini, suka yi wa Husaini ƙofar rago, da ya zo suka yanka shi, har da suka ainihin kawo kanshi zuwa ga ainihin Sayyidina Yazid. Yazid ya tsine musu albarka, ya ce ban umarce ku da yin haka ba, kuma in kun yi haka don ku faranta mini ne, to kun fusatar da ni, kuma dukkanin ku na kwaɓe ku daga mukaman da kuke a kai. Ka je kai karatun tarihi, kar ka sake su baka mujalla. Ka je ka karanta littafin Tarihul Islam wanda al-Imam Zahabi ya rubuta. Ka karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala wadda shi Zahabi ya rubuta. Ka sake karatun littafin al-Imam Ibn Taymiyyah Majmu'ul Fatawa Kubra. Duk zaka ga waɗannan abubuwan. Wannan shine matsayin mu mu Ahlus sunna. Babu Ahlus sunna ƙwaya ɗaya a duniya da ya yadda da kisan Sayyidina Husaini. Amma ka ji tarihin 'yan siyasa ne waɗanda suka makale a gindin Sayyidina Aliyu. Aliyu an kashe shi, daga ƙarshe aka yi sulhu, ɗan shi Hassan ya zama khalifa. Ɗan shi Hassan da ya ga gwamnati duniya ta zauna lafiya, Sai ce akan wannan kujerar ne tsawon shekaru ake ta yaƙi. Aka ce, ya ce to insha Allah yaƙi ya ƙare. Aka ce me kake nufi? Ya ce Mu'awiya ai kai kawuna ne, ina zan yi faɗa da kai? Mulki eh, to ni na sauka na ban maka, don haka kujerar da ta rabu biyu ta koma ɗaya. Shikenan, shikenan. Aka samu hudna, aka samu zaman lafiya. Wannan sai tabbatar da ƙarin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana zaune, sai ga Hassan yana ɗan ƙarami, bai wuce shekara 5 ba, ya to gurgurgur. Sai manzon Allah ya ɗauke shi, sai ya ɗora shi akan cinyar shi, sai ya ce innabni hadha sayuslihu ummati. Wannan ɗan nawa, wannan da kuka gan shi, nan gaba zai sulhunta al'umma ta. Magana da manzon Allah ya ishara ce ta zo. Dan haka yau rikici rikici, Hassan ya sulhunta, aka zauna lafiya. Waɗancan mutane waɗanda lokacin su ne permanent secretaries, commissioners, su ne wane ne suke riƙe da wasu mukamai na Saidina Ali, da Hassan ya zo yanzu suka ji yayi wannan abin, sai suka ji cewa anya sun zaƙalƙale a lokacin Aliyu da Mu'awiya faɗan da aka yi. To yanzu ga Hassan ya zo ya ɗauki ɓangarensu, ya ce a yi sulhu, shi ya janye, baya son shugabancin gaba ɗaya. Tun da rikici ne ya faru, wanda takaitaccen bayanin shi a cikin mafi takaitawar jumla shine daga kisan Sayyidina Usman ne. Da aka kashe Sayyidina Usman a matsayin shi na khalifa, kwana 2 sai kuma aka naɗa Sayyidina Ali. Shi kuma Muawiya yana can gwamna ne a ƙasar Syria, a ƙasar Sham, gwamnan Usman ne. Sai Muawiya sai ya ɗauka cewa to yaya yanzu an naɗa sabon khalifa shine Aliyu, jinin tsohon khalifa fa me ake ciki? Aliyu ya ce ana nan ana bincike a gano yadda abin yake, saboda wuta ce ta daɗe tana ruruwa a ƙarƙashin ƙasa kafin zuwa ga kisan Usman. Saboda haka rana tsaka an kashe Usman ba abu ne mai sauƙi mu iya gane suwana da suwana ba, musamman duk abin da suka yi ta yi ba a cikin Madina suka yi ba, a can nesa suka rinka shiryo abinsu a ƙasashen Yaman da sauran makamantan haka. Don haka ana nan ana bincike. Sai Mu'awiya ya ce bai yadda ba. To me za ka yi? Sai ya ce shi yanzu madadin jihar shi jiha, to ya mai da ita ta zama ƙasa. Don haka shi a yanzu ba gwamna ba ne, shi ma yanzu shugaban ƙasa ne. Kuma ya ja batta zai yi faɗa da Sayyidina Ali har sai ya ƙwato haƙƙin da jinin Sayyidina Usman. Kun ji yadda abin ya fara, kamar wasa abin ya fara, kamar wasa. Sai shi kuma Aliyu sai ga to a matsayin shi na khalifan musulmi wajibi ne yanzu ya yaƙi waccan gwamnati wadda ta ɓangare daga matsayin gwamnatin jiha ta mai da kanta gwamnatin tarayya, kuma tana yaƙar gwamnatin tarayya ta gaskiya. Kun ji abin da ya sabbaba faɗa. Don haka kowanne ya yi ta'awili ne, amma a ƙarƙashin wannan ta'awilin aƙidar mu salafiya ita ce Mu'awiya tawilin shi kuskure ne. Wannan shine matsayin mu, amma ba ma kafirta shi, ba ma cewa bid'a ne, amma tawilin shi dai ba daidai ba ne. Domin duk inda sabuwar gwamnati ta kafu tana da rigingimu waɗanda ta samu, tana da nata, to balle sabuwar gwamnatin da ta kafu bayan hayaniya da rudanin kashe Usman, sabuwar gwamnatin da ta kafu bata iya zama a Madina ba ma sai da aka kai ta wajen kilomita 1000 aka canza mata gari. Aliyu bai iya zaunar da gwamnatin shi a Madina ba saboda tsabar fitina da ake ciki a lokacin. Ashe Aliyu yana da gaskiya a saurara mai. To amma khuliqal insanu min ajl, Allah ya ce mutum an halice shi da gaggawa. Gaggawa ta ci Muawiya ya ga to ai wannan abin kamar lubu-lubu ake yi, don haka kawai shi ya ɗauka wa kanshi mataki. Wannan matakin da ya ɗauka in ka dubi ta'wili ne, wato fassara ce wadda ya misinterpreting ɗin abin. Shine kenan yanzu ana so a shiriritar da maganar jinin Usman ya tafi a banza. To ni a matsayina na yaron Usman, gwamnan shi, to yanzu na mai da jihata ta zama madadin kujerar Usman, sai na kwato haƙƙin Usman. To kaga sai ka ji kamar abin yaya, sai na kwato haƙƙin Usman. Amma wannan abin kuskure ne. Da sai ka bari gwamnatin wannan lokaci ita ce gwamnatin da al'umman musulmi suka kaɓa ta a matsayin khilafa, amma ba a yi wa Muawiya mubaya'a a lokacin a matsayin khalifa ba.
Kun ji abin da ya ja aka yi ta wannan batarnaka. Ana cikin wannan rikici sai Khawarijawa suka danno wa Aliyu, suka yi mishi tawaye daga cikin mabiyan shi, shi kuma ya kafirta Muawiya, ya ce ba zai kafirta shi ba. Kuma yaƙin da ake na Muawiya ba yaƙin kafiri ne da musulmi ba, ana yaƙin wasu waɗanda suka ɓangare ne, ana so a haɗa kan musulmi ne. Sai suka ce to tun da ya ya kafirta ya halatta jinin su Muawiya, to shi ma ya zama kafiri, halalid dam. Kun ji? Sai suka ce to Muawiya ya zama kafiri, shi ma Aliyu tun da ya ƙi kafirta wancan, shi ma ya zama kafiri. Sannan suka ce duk wani wanda ke ƙarƙashin waɗannan shugabannin guda biyu shi ma ya zama kafiri, a yaƙe shi. Kun ji fa yadda suka yi fa, suka bi garuruka suna kashe malamai da shugabannin musulunci. A wannan lokacin sai fitina ta wa Aliyu yawa. Ana cikin wannan kuma sai ga Rawafid, 'yan Shi'a waɗanda ke goyon bayan Aliyu, su kuma sai suka ce anta huwa, ya ce man, suka ce anta hu, kai ne shi, wa ya ce, suka ce huwa, shi dai wa, suka ce Allah. Sai ce ni ba Allah ba ne. Ku ji jama'a, ga rikicin shi da Muawiya, ga rikicin su yanzu Khawarija sun taso musu, sannan cikin gida ga wasu sun allantar da shi. Da wanne Sayyidina Ali zai ji? Shine Aliyu Allah ya shi mai ƙwarin imani, mai dauriya. Out of 24 hours aka ce yana baccin awa 2 ne ko awa 1. Nan a tafi sulhu, nan a tafi kaza, kuma duk da haka yana ƙoƙarin a dubi me ya dace. Kai Abdullahi dan Abbas, eh kai malami ne masanin Alqur'ani. Mutanen nan Khawarijawa da Qur'ani suke hujja, alarammomi ne, sun murda ayoyi sun fassara su ba daidai ba. Je ka ka zauna da su, ka ji me suke cewa, me fatawarsu, me fassara su, ka gyara musu fassara su. Kai malami ne, kowa yadda da kai. Da ya je ya same su ya ce musu assalamu alaikum, sai suka ce a dan babban manzon Allah, barka da zuwa, barka da zuwa. Sai suka ki amsa sallama saboda shi ma kafiri suke ganin shi. Ya zauna kusan su 6,000 ne je ya same su a cikin gidan, ya zauna aka yi ta buga muƙabala, ya samu 4,000 suka dawo, 2,000 su ne aka je aka buga da su a Nahrawan. Suka je suka tare, suka ja batta, suka ce sai dai a zo a buga da su da Sayyidina Ali. Aka buga aka tarwatsa su. An gama tarwatsa su kuma waɗancan Rawafid 'yan Shi'a sun yi ƙarfi, su kuma suka dawo suna cewa sabat sabat annahu hu, ya tabbata Aliyu shine, duk wanda ya buga da shi zai buge shi, Allah ne shi. Shine Aliyu a lokacin yake cewa walamma ra'aytul amra amran munakkaran ajajtu nari wa da'awtu qambara. Yace da na ga bala'in yayi yawa, na rasa yadda zan da mutane, duk inda na taba su sai su ce ya tabbata, mun ƙara ganin karatun ya fito sarari. Sai ya ce sai ya haƙa rami, ya kira wani almajirin shi Kambar, ya ce a kamo su, duk wanda aka kamo in ya tabbatar ni ne Allah to ku saka shi a cikin wutar. Da an kamo shi za a saka a wuta, sai ce ya tabbata dama Allah ne ke azaba da wuta shi kadai. Kaga haka ya rinka jefa su, ya rinka jefa su. Yana cikin haka sai yayi wannan abin, sai Abdullahi dan Abbas ya same shi ya ce yayi kuskure kuma ba a azaba da wuta. Aliyu ya ce na rasa yadda zan yi ne, ga waɗannan ga waɗannan. Kun ji yadda al'amari ya faru. Ran nan sai Khawarijawa sai suka yi kansu fatawa cewa to tunda an je an wargaza su a inda suka taru, sun taru a wani gari mai suna Hiraura, aka je aka wargaza su. Sai suka ce to abin da za su yanzu su koma suna yin yaƙin sarika noke. Sai suka yi fatawa to a je a kashe Aliyu, a kashe Muawiya, a kashe Amr ibn al-As. Suka cin aka gama da waɗannan to musulunci zai zauna lafiya. Suka rabu garuruka, suka je suka samu Sayyidina Ali ya fito sallah suka kashe shi. Suka samu Muawiya suka daba mishi wuka daidai cikin shi, sai ta zame, sai ta je ta yanke jijiyoyin marinan shi, bai sake haihuwa ba daga nan har ya mutu. Amr ibn al-As suka je masallacin shi sallah asuba, suka samu liman sai suka daba mishi, sun daba mishi wuka, sun yi kirari, sun yi kabbara suna murna. Amr ibn al-As ya ji su can sai kabbara, ya ce wanda kuke nema ba shi kuka samu ba. Ha'ula'i humul khawarij. Da aka gama da waɗannan khawarij sai kuma aka sake dawowa kanwa kan Muawiya.
An gama da Khawarij, an gama da Rawafid, sai kuma ya dawo kan Muawiya. To amma afwan, a daidai wannan lokaci, afwan, an kashe Sayyidina Ali a cikin wannan rikicin. Sun yi nasara, sun kashe Aliyu, sun lahanta Muawiya, sun kuskure Amr ibn al-As. To shikenan, waye zai zauna kujerar Aliyu? Sai Hassan, babban ɗan shi, sai zauna kan kujerar. To da ya zauna kan kujerar, za a ci gaba da rikici. Shine sai ya ce a'a, a dai kan wannan kujera ake rikici. Ce insha Allah ba za a ci gaba ba. Aka ce kamar yaya? Shine ya faɗi kamar yadda na faɗi. Sai aka zauna aka yi sulhu. Sai gaskata magana kakan shi manzon Allah da ya ce wannan ɗan nawa shi zai sulhunta min al'umma ta nan gaba. Ku duba, har ana faɗan annabi ya ce al'ummata, ashe Aliyu da Muawiya dukkansu al'ummar waye? Al'ummar manzon Allah ne. Dan haka mu salafiyuna ba ma cewa Aliyu kafiri ne, ba ma cewa Muawiya kafiri ne, amma in aka dubi babi na adalcin sulhu sai a ce Muawiya yayi kuskuren fassara wadda ta ja shi zuwa ga wannan. Wannan shine matsayin dukkan waɗanda ke bin tafarkin salafiya a duniya. Ba sa cewa dukkan su daidai ne. Dan kace dukkan su daidai ne kuma suke faɗa, kuma in kace dukkan su ba daidai ba ne, Aliyu shine sahibul haqq, Aliyu shine khalifa da musulmi suka yi mubaya'a cikakkiya, babu mutum ƙwaya ɗaya da bai yi mubaya'a ba a waɗanda suka dace su yi mubaya'a a lokacin. A ƙarƙashin wannan, Hassan ya sallama kujera, sai wasu sai suka koma sai suka zugo Husaini. To kai Husaini, eh, ai wannan kujerar ta gidanku ce, tashi ce, ai ubanku ne, to ya sallama haƙƙin shi, kai muna bayan ka, ka tashi ka ce kai ne khalifa. Sai Husaini shi ma sai ya kuskurantu da kuskuren da bai gaza na Muawiya ba, shi ma sai ya miƙe sai ya ce to shi ma yanzu shine akan kujerar baban shi. Ba wanda ya mushi mubaya'a sai waɗancan mutane da suka zugo shi. Amma wane ne sahibul haqq? Shine wa? Shine Hassan. Tunda bayan kisan uban shi, shi musulmi suka yi mubaya'a. Da suka yi mubaya'a ya kira Muawiya aka yi sulhu, ya ce ya bar wa Muawiya. To daga ran da Hassan ya bar wa Muawiya, daga ran nan ne Muawiya ya zama khalifan musulmi na gaskiya. Amma a wancan lokacin Muawiya yana cikin kuskure. To daga wannan ranar kuma da Husaini shi kuma ya naɗa kanshi shi ma khalifa ne, to shi ma ya yi kuskure, ba daidai yake a kai ba. Don haka ka tsaya da kyau ka fahimci yadda abin yake, ba daidai yake ba. To shi kenan suka ci gaba da turawa. Ana cikin wannan rikici, ana cikin wannan rikici, sai Allah ya ɗauki ran Muawiya, ba kashe shi aka yi ba, sai ya rasu. Da ya zo rasuwa sai ya mai da abin gado. Kuma annabi ya yi ishara zuwa ga hanin haka, ya ce cikin al'ummata mutumin farko da zai fara sauya tsarin khalifanci wani ne daga cikin, ya faɗi al'ummar su Mu'awiya. Mu'awiya kwa da ya zo zai rasu sai ya ce in ya mutu ɗan shi Yazidu ya gaje shi. Don haka da ya rasu sai aka naɗa Yazid. To amma a tsari na manhajin musulunci, abin dube, da ya naɗa ɗan shi, musulmi sun yi wa ɗan mubaya'a? Eh, sun yi mubaya'a. Kun ji daga inda Yazidu ya zama mai mulki na gaskiya, tun da musulmi sun yi mubaya'a. Amma hanyar da ya biya zo ga mulkin fa, musulunci bai karɓe ta ba. Waɗannan maganganun ina faɗansu, 'yan Shi'a su ji haushina, 'yan uwana 'yan salafiya su ji haushina, sun manta ina bin manhajin malaman hadisi ne. Manhajin malaman hadisi ba a ɓoye gaskiya a duk inda take. Muna balansin ne, mu duba nan, mu duba nan. Abin da Mu'awiya ya yi na tawaye ga Aliyu da farko ya naɗa kanshi ba daidai ba ne. To amma daga baya Hassan ya bashi kujerar da ita ce legitimate, ita ce ta halal, kuma musulmi suka yi mai mubaya'a, kuma aka zauna lafiya. To yanzu Muawiya ya zama khalifa, legitimate khalifa na halal. Sai kuma Husaini ya tawaye. Husaini shi ma abin da ya ba daidai ba ne, kuma bai gaza daga kuskuren da Muawiya ya yi ba. Ana cikin wannan rikici Husaini ya rasu, ai Muawiya ya rasu. Da ya zo rasuwa ya yi wasiyar in ya rasu a naɗa ɗan shi.
Ba daidai ba ne, manzan Allah ya hana mulki na gado, ka ce in na mutu a sa ɗana. Manzan Allah ya hana, bai halatta ba. Don haka abin da Mu'awiya ba daidai ba ne. To amma daga bayan musulmi sun yadda da khilafa ta Yazid, eh, sun yadda da shi a matsayin sarkinsu kuma shugabansu kuma khalifansu. To don haka yanzu gwamnatin ta zama legitimate, ta zama 'yar halal. To ana nan a haka, waɗancan da Aliyu ya naɗa perm sec, commissioner, ministers da sauransu, da suka ji gwamnatin Yazidu ta zauna, kuna ji, to sai suka ji tsoron yanzu Yazidu zai bi su ya kakkaɓe su daga kan mulki. To ƙoƙarin su faranta wa Yazidu rai, su sa shi jin daɗi, sai suka lallaɓo Husaini. To kaga yanzu Husaini zai zo cikin confidence saboda ya san yaran baban shi ne. Ina son ku fahimta, ministoci ne da kwamishinoni da wane ne na baban shi Aliyu. Sai suka kira shi. Ashe sun kira shi ne su yi mai ƙofar rago. Yana zuwa sai suka kama, sai suka datse kan shi, suka kashe shi. Da suka kashe shi, sun yi haka ne don yanzu sabuwar gwamnati da ta hau ta Yazid ta tabbatar da su a mukamansu. Suka je suka kawo kan a gaban Sayidina Yazid, suna ganin cewa haka zai faranta mishi. Yazid ya tsine musu albarka, ya la'ance su, sannan duk ya ciccire su. Kun karanta wannan ko 'yan Shi'a? Shin Ahlus Sunna ma kun karanta wannan? Ga littattafan da muka faɗi: Tarihul Islam na al-Imam Az-Zahabi, Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Az-Zahabi, Majmu' al-Fatawa al-Kubra ta al-Imam Ibn Taymiyyah. Ku karanta waɗannan. Waɗannan su ne littattafan tarihi, su ne littattafan da malamai suka rubuta. Wannan shine abin da ya faru. To yanzu kai in ka fahimci wannan tarihin da na ɗauko maka, don ina son ka fahimci wani abu, waɗannan da suka kashe Yazidu kisan ya daidai da ranar Ashura, yanzu da yawun Ahli Sunna ne? Idan ana ganin gwamnati da suka kashe Husaini, ana ganin gwamnatin Yazidu ita take wakiltar kujera Ahli Sunna a lokacin, haka ne. Amma Yazidu ya ce su yi? Yazidu ya yaba? Tsine musu albarka ya la'ance su, kuma ya cire su daga mukaman da suka yi hakan dan a tabbatar da su. Me kuma ake expecting Yazidu ya yi? Amma sai aka je aka kirkiri ƙarya, aka ce ya maida ‘ya'ya da mata da jikoki da tattaɓa kunnen Aliyu, ya maida su bayi, an zuba su a sarƙa, an yi musu kaza, Yazidu ya sha giya, Yazidu ya yi zina, Yazidu ya yi luwaɗi. Min aina laka hadha tarikh? Za ka iya zuwar mana da littafin da aka rubuta shi shekara 200 da ta gabata wanda ya rubuta wannan? Mu za mu zo maka da littafin da aka rubuta shekara 1000, za mu zo maka littafin da aka rubuta da shekara 1300 wanda ya tabbatar da gaskiyar maganganun da muka faɗi. Jama'a, kun ji abin da ya faru. Waɗannan tsinannu zindiƙai suka kashe Sayyidina Husaini a ranar Ashura. To sai aka samu wasu kuma sai suka kalli abin from the political point of view, su kuma sai suka mai da abin siyasa. Shine an kashe Husaini a ranar Ashura, to su kuma sai suka mai da wannan rana ranar biki da murna. Su kuma makiya Sayyidina Aliyu ne. Waɗannan su ake kira nawasib, jam'i ne, ko ka ce nasiba jam'i ne, ko ka ce nasibi guda ɗaya, ma'ana allazi nasaba al'adawata bainahu wa bain Ali, wanda ya kafa ƙiyayya tsakanin shi da Ali. Sai suka ce to duk ranar Ashura a rinka yin biki, a rinka yin sallar gani. Kun ji, su kuma tarin wasu jahilai ne tsinannu, asalinsu daga ƙasar Siriya suke. Saboda haka in aka ce maka ranar Ashura ta yi a irin waɗannan garuruka nasu a ƙasashen Siriya, za ka same su suna bukukuwa. Daga nan sallar gani ta samo asali, daga nan takutaha ta samo asali, daga nan biyan kuɗin shara, daga nan murna, daga nan yalwata iyali. Duk waɗannan shegantaku na farin ciki da murna daga nan ya samo asali. Don haka mu Ahlus Sunna muna barrantar da kanmu daga abin da waɗancan suke yi na murna saboda kewayowar ranar kisan Sayyidina Hussein. Muna barrantar da kanmu daga abin da waɗancan suka aikata na cewa sun kashe Sayyidina Hussein.
Kamar yadda muke barrantar da kanmu daga waɗannan 'yan Shi'a su kuma da suke shar'anta cewa rana irin wannan a fito a yi tarurruka a tsine wa sahabban manzan Allah kaf, wa ala ra'asihim Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq, a tsine wa Aisha, a tsine wa Hafsa, saboda wai su suka sabbaba kiyayyar da har ta kai ga ƙarshen zamani aka kashe Sayyidina Husaini bayan shekaru 50. Suke cewa a tsine wa Yazidu da Muawiya da ubansu Abu Sufyan. Mun barrantar da kanmu daga wannan. Sahabban manzon Allah dukkan su mutanen kirki ne a wurinmu. Duk wannan abin da suka yi, muna cewa sun yi ne a ƙarƙashin gafara Allah da Allah ya musu, ya ce والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Waɗannan da suka shiga musulunci da ɗimi-ɗimi, da waɗanda suka biyo baya, da waɗanda suka tarbi kuma suka taimaka manzon Allah, Allah ya yarda da su, kuma sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Allah ya musu tattalin aljanna wadda za su zauna a cikin ta zama na har abada. To mun yarda da wannan hukuncin da Allah ya yi musu, kuma mun yarda da duk abin da annabi ya faɗi dangane da darajojinsu, kuma mun yarda da cewa shi Allah in ya ce ya gafarta wa ne, to Allah ba zai taɓa fasawa ba. A ƙarƙashin wannan, wannan shine matsayin mu dangane da waɗannan abubuwa da ake yi. To waɗannan abubuwa da 'yan Shi'a suka ƙirƙiro da su, ranar Ashura za ka ga an yi zanga-zanga, an sa baƙaƙen kaya, wannan yana tsargar jikin shi da reza, wannan ya samu wuƙa irin ta sarkin fawa yana sharɓawa jikin shi, jini na zuba, wai tun da jinin jikan manzon Allah ya zuba a wannan rana, to lallai kai ma jininka ya zuba a wannan rana. Wannan ba addini ba ne. Cin zalin wasu dabbobi da ake a wannan rana babu gaira babu sabab, kaga an samu biri an ɗaura mishi igiya a kwankwaso ana dukan shi, wai wannan shine Umar, biri mai barna. An samu bakar karya an sa mata bakin kaya ana dukanta, wai wannan ita ce Aisha matar manzon Allah. Wannan ba addini ba ne. Kuma abin da muke cewa, wanda dai haka Allah ya tsine mishi albarka, kamar yadda muke cewa wanda duk ya kashe Saidina Husaini ko ya murna da kisan Saidina Husaini, Allah ya tsine mishi albarka. Domin kisan Saidina Husain wata musiba ce wadda Allah ya nuna wa annabi ita har sai da annabi ya zub da hawaye, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Manzo Allah na zaune sai Jibril ya zo mishi da tafin ƙasa ya ce, ka ganta ƙasar nan? Eh. To na ɗibo ta ne a inda za a danna jikanka a yanka shi. Sai hawaye na zuba daga fuskar manzon Allah, ya san wannan kaddara ce, no going back. Daga wurin turbayar ya ɗibo ya ce ka ganta. Shine aka sa wa garin Karbala, asalin shi karbun wa bala'un, karbun bakin ciki, wa bala'un, shine aka sa wa garin Karbala, ma'ana garin bakin ciki da bala'i. A takaicen takaicawa jama'a, wannan shine. Don haka musulmi ku ɗauki azumin Tasu'a da Ashura, musulmi ku raye wannan sunna ta Tasu'a da Ashura, kar ku shiga, kar kuma ku zama cikin masu murna da kisan Sayyidina Husaini. Shine in ka sake kai wannan abu sanya tozali, kai wannan cika ciki, kai wannan cefane na musamman, kai wannan takutaha, kai sallar gani, ka sani ko baka sani ba, ka taimaka wajen nuna murna game da kisan Sayyidina Husaini. Idan kuma ka sake ka sa baƙaƙen kaya, ka shiga gayyar Yahudawa 'yan Shi'a, kana zagin matan manzon Allah, kana cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka sani ka zama zindiki, ka zama arni. Saboda haka watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Jama'a kowa ya tuba don ya samu dacewa, ya samu nasara. Wannan shine matsayin mu mu musulmi, wannan shine matsayin mu mu ahlus sunna, wannan shine matsayin mu mu salafiyuna. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya taimake mu duniya da lahira. Za mu ci gaba da karatu a inda Imam Muslim ya ce babun fi zikri Sidratul Muntaha, babin da ke bayani akan ambaton Sidratul Muntaha. Wato a cikin wannan karatu za mu ji wai mecece Sidratul Muntaha. Ita dai as-sidratu da Hausa ita ce magariya. Magariya kuma wata ƙaramar bishiya ce wadda sai ta burinƙasa ne take iya zama babba. Magariya tana da ganyayyaki, tana da ‘ya'ya. Magariya ice ne mai tarihi. Magariya bishiya ce wadda yake annabawa Da salihai sun yi amfani da ita wajen magunguna masu ɗimbin yawa. Ka bi mu cikin karatunmu da muke na Atibbun Nabawi, za mu zo kan karatu akan magarya, za ka ji irin baiwa da irin sinadaran da ke tattara ainihin a cikin magariya. To akwai wata magariya a can saman da saman bakwai, wadda daga ita wannan magariyar to babu wata halitta da take iya wucewa. To menene bayani game da wannan magariya? A baya mun ji Annabi ya ce ya je har wannan magariyar da shi da Jibril, sai Jibril ya ce to wa ma minna illa walahu maqamun ma'lum. Kowanne cikin mu mala'iku yana da matsayin shi, yana da inda aka yi mai iyaka. Ya ce ni nan Allah ya mana iya mini iyaka, amma ya ce kai ka hau. Manzo Allah ya ce na taka, na hau, na hau, na hau, har sai da na ji ƙarar alƙalami yana rubutun ƙaddarorin Allah. To wannan magariyar Annabi ne ya fara keta wannan wurin. To shi yasa ake ce mata almuntaha, magariyar tikewa. Bishiyar magariya ce, sai dai ganyenta kamar yadda Annabi ya ce ya gano ba irin ganyen magariyar mu ta duniya ba. Ya ce ganyenta fanka-fanka ne kamar kunnen giwa. Ita kuwa kaga magariyar mu ta nan galibin girmanta jama'a baya wuce girman kunnen bera. Galibin girmanta sai ka ga yan fici-fici ne ganyayyakin sukan kasance. To amma waccan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ganyenta kama ainihin kunnen giwa, sannan ‘ya'yanta kamar tulun hujar. Tulun hujar ya kai ka ce bokiti wanda ya kai 20 ko 30 liters, ma'ana kamar irin jarkokin nan na manja da ake zuba manja ko man gyada dogaye yalo. To kaga sun kai wajen 25 zuwa 30 liters. To kamar daidai irin wannan, kaga ko 'ya'yan magarya mu kuma irin tamu 'yan fici-fici ne haka. A ƙarƙashin wannan yau shine Imam Muslim yake so ya karanta mana daga cikin abin da aka samo daga manzon Allah, menene bayani dangane da wannan magariyar. Yace wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, haddathana Abu Usama, haddathana Malik ibn Mighwal, hawala sanad. وحدثنا ابن نمير وزهير بن حرب جميعا عن عبد الله بن نمير وألفاظهم متقاربة. قال ابن نمير حدثنا أبي حدثنا مالك بن مغول عن الزبير بن عدي عن طلحة عن مرة عن عبد الله قال. مسلم يا سامو wannan hadisi daga malamin duniya kaf, al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Shine duk wani ɗalibi a lokacin wanda ya kai a ce ɗalibin ilimi ne sai da ya je durƙusa gaban shi ya koyo hadisi. Kuma duk wanda ya rubuta littafi a wannan zamani in dai almajirin shi ne sai da ya ruwaito hadisi daga gare shi sannan ya ji cewa darajar shi ta kai. Shine al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Shi ko yake cewa haddasana Abu Usama, malamin mu mai suna Abu Usama ya ba mu hadisi. Abu Usama alkunya shi kenan, sunan shi Hammadu dan Usama, wato ya sanya wa ɗan shi sunan baban shi kenan, baban Usamatu, Hammadu dan Usama. Ina fata an gane. Shi ko yake cewa wannan hadisin ya samo shi haddasana Malik ibn Mighwal, Maliku dan Mighwal ya ainihin karantar da mu hadisi. Malik dan Mighwal mutumin ƙasar Kufa ne, al-Imamu Abu Abdullah babban malami ne wanda ainihin wato dukkanin ainihin wato malamai gaba ɗayansu sun fitar da hadisin shi. Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, haka al-Imam Ahmad. To sai Imam Muslim sai ya tsaida da wannan hanyar a nan, yana nufin hadisin ɗaya ne amma ya zo da hanyoyi da dama. Sai ya ce hawwala sanad, shine wannan ha da ka gani, wai ma'ana zai canza chain of narration, zai canza hanyar riwaya, zai kawo maka ta biyu. Sai ce wa haddathana ibn Numair, haka nan kuma Abdullahi dan Numair ya karantar da mu hadisi, wa Zuhair ibn Harb, da Zuhair dan Harb, jami'an dukkaninsu su biyu, an Abdullahi ibn Numairin, daga Abdullahi dan Numairin suka ainihin ruwaito wannan hadisi. To sai Muslim ya ce wa alfazuhum mutaqariba, sai dai lafuzzansu kuma suna kusantar juna. Yanzu kaga abin da Muslim ya maka ko, yana ce maka hadisi ɗaya ne ya samo shi ta hanyoyi biyu.
Hanyoyi biyun da ɗaya daga cikinsu kuma ta sake rabuwa biyu, amma daga ƙarshe ita ma ta tsuke ta zama ɗaya. Amma sai ce to dukkaninsu tare da bambancin hanyoyin, lafuzzansu sun so su yi kusanci da juna. Ina fata an gane. Qala ibn Numair, ibn Numair yake cewa haddathana abi, babana ya ainihin wato ba mu hadisi. Muhammad ibn Numairin a can da yake cewa wa haddathana ibn Numair, Muhammad ibn Abdullah ibn Numair. An fahimta? Kun fahimta inda ya ce hawala sanadin nan da ya ce wa haddathana ibn Numair, na yi subuta baki na ce Abdullahi dan Numair, a Muhammad dan Abdullahi dan Numair shine malamin Imamu Muslim. An fahimta? Da Zuhair dan Harb, dukkaninsu suka ce an Abdullahi bin Numairin, daga Abdullahi dan Numair, wato Muhammad daga baban shi kenan. To sai shi Muslim ya ce lafuzansu sun yi kusa da juna. To sai Muslim ya zo ya ce qala ibn Numairin, ibn Numairin ya ce, to waye ibn Numair ana? Muhammad. Muhammad ibn Numairin ya ce haddathana abi, babana ya ba mu hadisi. To waye baban shi kenan? Abdullahi bin Numair. Wato Laraba suna da wata ɗabi'a ne da ya kamata mu lura da ita. Wani lokacin Balarabe sai ka ji ya kira kakan shi baban shi, wani lokacin sai ka ji kuma ya kira kakan shi kakan shi, wani lokacin sai ka ji Balarabe ya kira jikan shi ɗan shi, wata ran kuma ya ce jika. Shine ka ji hadisin ɗazu da Annabi yake cewa innabni haza, wannan ɗanawa, amma ba ɗan shi ba ne ya haifa, yar shi ta haifa, amma sai ya ce ɗan shi. To a can da yake cewa haddasa ibn Numair, ibn Numairin ya ba mu hadisi, to sai ka ce Muhammadu dan Abdullahi dan Numair. A nan kuma da ya zo yake cewa qala ibn Numair, ibn Numairin ya ce shine wa kenan? Muhammad din dai dan Abdullahi dan Numair. Sai kuma ya ce haddasana abi, babana ya ba mu hadisi, to Abdullahi dan Numairin kenan. Shi ko ya ce haddasana Malik ibn Mighwal, Malik dan Mighwal ya ainihin ba mu hadisi. An Zubair ibn Adi, daga Zubair dan Adi, Zubair dan Adi al-Hamdani, ina fata an gane, babban malami ne, hamma yayi alƙalanci a garin Rayu, ina fata an gane, tabi'i ne. An Talha, ya ce ya karbo daga Talha, ina fata an gane, ba Talhatu dan Ubaidillahi ba, Talhatu dan Musarrif kenan. Wannan mecece riwayar tabi'i daga tabi'i, ina fata an gane. Zubairu dan Adi tabi'i ne daga Talha, ko daga Talha. Talha kuma ya ce an Murra, daga Murra, qala an Murra an Abdullahi, haka ne ko? Daga Abdullahi dan Mas'udin. A baya na yi muku wani bayani mai yiwa ko kun riƙe shi, amma sai ka lura da tabi'in hadisi kake iya ganewa. Idan aka ce Abdullahi kai tsaye a cikin isnadi, galibi Abdullahi dan Mas'ud ake nufi, amma ana so kai ka lura waye tabi'in hadisi. Idan tabi'in daga Kufa yake, to Abdullahi dan Mas'ud kenan. Idan daga Makka yake, to Abdullahi dan Zubair kenan. Idan daga Madina ne, to Abdullahi dan Umar kenan. Idan daga Misra ne, Abdullahi dan wa? Dan Amru dan As. Sai ka tsaya ka fahimci wannan. Dan haka in kana karanta tarihin su, ya zan ka san su. Kuma zama za ka yi ilmin rijal, kana ganin yaran nan duk sun san sunan yan ƙwallon nan, duka sun haddace su, ko har tarihinsu sun sani. Ya ma san abin da zai karya da shi gobe da safe saboda ya yi posting a website, saboda son shi da yake yi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To shi Abdullahi dan Abbas.
Na'am.
Idan ainihin tabi'in da ya rubuto shi saboda kafin da Abdullahi bin Abbas, tafi Abdullahi dan Umar.
Ga shi bai shiga cikin wannan ba, saboda galibi shi suna faɗin sunan shi, ko su ce Abdullahi ibn Abbasin ko Ibn Abbasin kai tsaye, ko Ibn Ammi Rasulillah. Amma waɗanda ake ibhami, sai kawai sai ka ji an ce waɗanda ake itlaki kawai sai a ce daga Abdullahi. Wannan Abdullahi a zahirin an ce Abdullahi cikin sahabbai babban su shine Ibn Mas'ud. To amma sai ka dubi sahabin, in sahabin dan Madina ne, in ya ce Abdullahi, tabi'in afwan, in ya ce Abdullahi yana nufin Abdullahi dan Umar. Ka duba da kyau ka gani, yanzu cikin yan izala an suka ce malam ya ce, Abubakar Gumi suke nufi. Yan dariƙa an suka ce malam ya ce, Ɗahir Bauchi suke nufi. Yan shi'an suka ce malam ya ce. Ko kun fahimta? Haka haka abin yake. Ka duba da kyau ka gani, haka ne.
To saboda haka gashi ya ce an Abdullahi, daga Abdullahi, wato Abdullahi dan Mas'udin. Qala Abdullahi ya ce lamma usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in tuhiya bihi ila Sidratil Muntaha, sai aka kai shi zuwa ga Sidratil Muntaha, sai aka tsaya a nan, iyakan nan ce kat. Wahiya fi sama sadisa, sai a nan wannan riwaya ya ce tana sama ta shida. Ku yi haƙuri, za mu zo mu fassara mu tattauna, don a cikin hadisan baya mun ji tana sama ta bakwai, to a nan an ce tana sama ta shida. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi min al-ardi, duk abin da aka ɗauke shi daga ƙasa za a kai shi sama, to zuwa ga wannan magariya yake tikewa. Fayuqbadu minha, daga nan ne sai Allah ya ɗauki wannan abin kuma sai ya wurin shi da shi. Wa ilaiha yantahi ma yuhbatu bihi min fawqiha, sannan duk abin da kuma ya sakko daga sama da ita, daga wurin Allah ko nan yake tsayawa, mala'iku kuma sai su ɗauka sai su kawo shi inda za su kawo. Fayuqbadu minha, daga nan sai a ɗauka a yau ƙasa da shi. Qala, sai ya ce, sai annabi ya karanta wannan aya, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, a lokacin da abin da ya lulluɓe wannan magariya ya lulluɓe. To menene ya lulluɓe magariyar? Haka Allah ya faɗi. To bari ku je hidimar da sunna take wa Alqur'ani. Ma'ana annabi ya ce da aka kai iya wannan magariya nan ce matuƙa, to amma kuma sai Allah ya ce abin da ya lulluɓe magariyar ya lulluɓe ta. Haka Qur'ani ya ce. Menene ya lulluɓe magariyar? Qala, sai manzon Allah ya ce farashun min zahabin, ƙwari ne na zinare. Farash kamar irin wannan in an yi ruwa me kake gani, irin shinge da sauran fiti-fiti da sauransu ko, to irin su ƙwari, amma ƙwarin na zinare su ne suka lulluɓe ta. Qala, annabi ya ce fa'utiya, Abdullahi dan Mas'udin ya ce fa'utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salasan, a wannan lokacin sai aka baiwa annabi abubuwa uku. Wa utiya salawatil khams, aka baiwa annabi salloli biyar. Wa utiya khawatim suratul Baqara, kuma aka bashi ƙarshen suratul Baqara. Amanar Rasulu, kar kai wasa da Amanar Rasulu, za mu zo mu karanta darajojinta a yau, saboda Amanar Rasulu tana da daraja, darajar da in ka ji darajojin ba za ka sake kwanciya ba ka karanta ta ba. A wannan daren aka ba manzon Allah sallah azhar, la'asar, magriba, isha, asuba. A wannan daren aka ba manzon Allah waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara. Wa ghufira liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an al-muqhimat. Duk wanda ya aikata wasu abubuwa na laifuffuka kuma waɗanda ba su kai shirka ba cikin al'umma annabi, a wannan daren Allah ya ce ya yafe musu gaba ɗaya. Jama'a kun fahimta? Na'am. Menene naku ya ce? Eh, muqhimat. Me ya ce a naku? Muqi? Al-muqhimat shine wanda ya kutsa ya je wasu laifuffuka ba shirka ba. A wannan dare manzon Allah ya samu darajar cewa Allah ya fi wa al'umma shi wannan. Wannan daraja ce jama'a. A ce duk abin da mutanenka suka yi an yafe musu in suka mutu matuƙar ba shirka ba ce, daraja ce annabi ya samu. Annabawan da ba su samu irin wannan darajar ba. A wannan daren aka bai wa annabi salloli guda biyar, a wannan daren aka ba shi waɗannan ainihin ƙarshen sura ta ainihin abin nan Baqara. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Sannan da yake kala farashin min zahabi.
Na'am.
Ina sha magana Abdullahi bin
Wanne?
Farashin min zahabi fasara aya.
Amma ai marfu'i ne, ai bai sai fassara wannan da ka ba. Yana ba da labarin abin da annabi ya faɗa musu ya gano ne. An fahimta? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan hadisin yadda ka ji shi Bukhari bai ruwaito shi ba, Muslim kadai ya ruwaito shi. Sai dai cikin malamai al-Imam Tirmidhi da Nasa'i sun ruwaito shi. Al-Imam Ahmad ya ruwaito, Abu Awana ya ruwaito shi, al-Imam Abu Nu'aym ya ruwaito shi. Na daga cikin darussan da wannan hadisin ke karantar da mu ainihin bayanu mahallu Sidratul Muntaha. A cikin wannan hadisin kaji inda Sidratul Muntaha take ko? Wa huwa annaha fi sadisa, fi sama'i sadisa, cewa tana sama ta shida ne. Malam ya ce wa taqaddama, sai dai kuma bayani ya gabata anna aktharar riwayati annaha fi sabi'a. Bayanai sun gabata mafi yawancin riwayoyi sun ce a sama ta bakwai take.
Wa qaddamna annahu yujma'u bainahuma bi anna aslaha fi sadisa. Wato malam ya harhaɗa hadisan, sai ce abin da yake daidai shine tushenta ne yake a sama ta shida, amma kuma ta yi tsawo har zuwa sama ta bakwai, don haka nan ne ganyayyakinta suka zuba. Don haka kajin aka ce tana sama ta shida, tushenta kenan. In aka ce tana sama ta bakwai kuma, nan ta zuba ne a nan. Ina fata an gane. Don zaka ji cewa bishiya ce mai girma. Wa minha bayanu wasfi Sidratul Muntaha. A ciki kuma mun ji irin yadda aka siffanta Sidratul Muntaha. Wa minha bayanu ma'ana qawlihi azza wa jalla idh yaghsha sidrata ma yaghsha. A ciki mun ji fassara wannan aya. A da baka san menene ya lulluɓe ta ba ko? To a yau ka ji wasu kwari ne, wasu fari. Don akwai riwayar da ta fito karara ta ce jaradu, fari, fara, fari ne suka lulluɓe ta, amma farin na zinare ne. To in ka ce farin zinare, sai a ce eh, Allah na halitta abin da ya so. ومنها بيان معنى قوله عز وجل، ومنها بيان ما أكرم الله تعالى به حبيبه حيث أعطاه هذه الخصال الثلاثة وفضله بها ولم يعطها لأحد من الأنبياء غيره. Wannan hadisin ya nuna mana darajar da Allah ya ƙara wa manzon Allah ita. Wato shi manzon Allah, duk sanda ka zo magana darajar shi, sai dai ka ce Allah ya ƙara mai. Shi dama mai daraja ne tun ranar farko. To ƙari ne, ƙarin daraja ne, kullum ƙari yake samu. Wannan hadisi ya nuna mana irin darajar da annabi ya samu wadda sauran annaba ba samu ba. Salloli biyar, sannan aka gafarta al'ummar shi, sannan aka ba shi wannan ƙarshen Suratul Baqara. Wa minha bayanu fadli salawatul khams haythu furidat fil mahall al a'la khilafa sa'ir al fara'id. Kaji falalar sallolin nan biyar. Dukkan ibadoji, azumi, zakka da sauransu, annabi yana nan duniya aka kawo, amma wannan sai da aka ɗauke shi aka kai shi can gaban Allah ya je karɓo su. Wa minha bayanu fadli khawatim suratul Baqara, wa qad waradat ahadithu sihahun fi fadliha. Hadisai ingantattu sun zo sun bayyana falalar ayoyin nan guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara. To da wannan hadisin da waɗannan hadisan suna nuna mana ƙarshen Suratul Baqara yana da daraja. Faminha, daga cikin hadisan, ma akhrajahu shaykhani an Ibn Mas'ud al-Badri, an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama: al-ayatan min akhir suratul Baqara man qara'ahuma fi lailatin kafatahu. Manzon Allah ya ce Suratul Baqara, to ayoyi biyun ƙarshen ta, Amanar Rasul, a duk dare in ka karanta su sun ishe ka. A duk dare ana son ka karanta wani ɓangare na Ƙur'ani. In baka samu wani ɓangare mai girma ba, ko ka karanta Suratul Isra da Suratul Zumari, kowane dare annabi na karanta su. To in har abu ya kai abu, baka samu damar yin wani ɓangare na Ƙur'ani ba, baka sami yin Suratul Isra'i da Suratul Zumari ba, to ka karanta Amanar Rasulu. In ka karanta, sai aka ce sun isar maka game da wannan abin da ya kamata a ce ka yi tun farko. To jama'a, ku dubi irin wannan falala. Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Dan haka jama'a, malaman islamiyya a je a haddatar da yara tun kafin su kai, malaman hadda a haddatar da matan aure tun kafin su kai, su ci albarkacin falala ta gari. Wa minha ma akhrajahu Muslim wa Nasa'i an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala: بينما جبريل قائد إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سمع نقيضا من فوقه. Abla dan Abbasin ya ce manzon Allah wata rana, abin nan ya karbo daga wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mala'ika Jibril ya zo yana zaune a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai sayyidina mala'ika Jibril sai ya ji an buɗe wata ƙofa da ƙarfi haka, sai ya ɗaga kanshi sama. Faƙala, sai ya ce: haza babun minas sama'i futihal yau. Wata ƙofa ce a sama aka buɗe a yau ɗin nan, aka buɗe ta, lam yuftah qattu illa al yau, tunda aka halice ta sai aka buɗe ta. Fa nazala minhu malak, wani mala'ika ya sako ta cikin ta. Faqala: hadha malakun nazala ila al-ard. Yace dan haka ga mala'ikan ma ya sako nan duniya, lam yanzil qattu illa al yau, mala'ikan bai taba sauka ƙasa ba sai yau. Fasallim, Dan haka kai mai sallama, kai annabi, ka ce mishi assalamu alaik. Wa qala abshir bi nuraini utitahuma. Wannan mala'ikan ko kuma mala'ika Jibril sai ya ce dan haka ane maka albishir da wasu haske guda biyu da aka baka, lam yu'tahunna nabiyyun qablaka, wani annabi bai taba samun su ba kafin kai. Fatihatul kitab wa khawatim suratul baqara. Farkon alqur'ani shine suratul fatiha, ba annabin da ya taba samunta. Sannan sai kuma ƙarshen suratul baqara, lan taqra bi harfin minhuma illa u'titaha. Ba abin da zaka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta suratul fatiha, duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen suratul baqara, duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu, sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne, ya dawo yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum fatiha kafa bakwai. Ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa. Kwana 3 yana karanta fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taɓa hauka ba. In kana da buƙata ka karanta suratul fatiha, to amma ka san ɗan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya fatiha, ko ya karanta ma ba za ta yi ba. To kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ka bani kaza, sai ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi ya Musa ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce to ai Allah duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin koyo. Shine sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah. Ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da suratul fatiha cewa to ai kullum ana yi, mai wada baka san wannan falalar ba. Yanzu tun da ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah ka karanta suratul fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta amanar rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Kar ka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a ne ma dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su dagacin gari kunama ta harbe shi ko miciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kun ki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya suka kawo raguna 100, aka je sai tofa wa dagacin gari me suratul fatiha, ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka har ya kai haka, to ku raba, ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga suratul fatiha ɗin nan tana da power ƙwarai da gaske. Amma kana son ka ji sirrin suratul fatiha, ga littattafai biyu zan gaya ma. Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ibn al-Qayyim. Wa ma inda Madarijus Salikin. Ha?
Kusa da alwatin sama hannunka sama ne.
Aha, Madarijus Salikin. Wannan littafin jama'a an daɗe ba a buga shi. Mun sha wahala. Na iya tuna nawa na farko da karo-karo na same shi. Mujalladi 3 ake buga shi da.
Mujalladi biyu kalansu daban, mujalladi ɗaya kalan shi daban, da karo karo da ƙyar. Wannan littafin Ahlus sunna ba su da kamar shi kaf, wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn al-Qayyim ya rubuta shi, almajirin Ibn Taymiyyah. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na ruɗani, a ce maka ga sirrin kaza, ga sirrin kaza. To ga na gaskiya nan, Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk girman littafin nan yana ƙoƙarin fito maka da sirrin suratul Fatiha ne. A cikin Fatiha kuma yana ƙoƙarin fito maka da sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi na biyu shine At-Tibbun Nabawi. Ka je ka same shi, shi ma na Ibn al-Qayyim. Zaka ga sirrorin da ke cikin suratul Fatiha. Duk matsalar da za ta same ka a duniya, ka karanta suratul Fatiha ka roki Allah. Duk inda ke maka ciwo, karanta suratul Fatiha ka tofa, karanta ƙarshen suratul Baqara. Saboda haka wani ya ce ya riƙe kundin shi ba zai baka ba, wani yana da bara ya ce ba zai baka ba, ka ce ya riƙe, manzon Allah ya ba mu tamu barar kyauta. Ina fata an gane. Wa minha ma akhrajahu at-Tirmidhi bi isnadin hasanin an an-Nu'man ibn Bashir an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi alfai amin. Tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa, Allah ya rubuta a cikin wani littafi, ko ya rubuta wani littafi kafin halittar sama da ƙasa da shekara 2000. Kafin halittar sama da ƙasa da shekara 2000 Allah ya rubuta. Anzala minhu ayataini khatama bihima suratal Baqara. Ga abin da Allah ya rubuta a cikin wannan littafin, ya rubuta cewa akwai ayoyi guda biyu da zai saukar a cikin Alkur'ani waɗanda da su zai cike suratul Baqara. La yuqra'ani fi darin salasa layalin. Duk gidan da aka yi dare uku, aka kwana uku ana karanta Amanar Rasul, fala yaqrabaha shaytanu, shaytani ba zai kusanto gidan ba. To sai da Ibn al-Qayyim ya fassara waɗannan irin hadisan a cikin wancan littafin Zadul Ma'ad. To sai ka ce ka karanta kuma ga shedan a gidanka, sai ce ɗayan abu biyu ne: ko baka karanta da yaƙini ba, ka karanta da shakka ne, don haka ba za ta ci ba. Ku kiyaye. Ko kuma ka karanta da yaƙini, to duk shedancin da aka gani yanzu a gidan akwai shedani ne na mutum, amma ba dai shedanin aljani ba. In dai aka kwana uku ana Amanar Rasulu a gida, to shedan ba zai sake kusanta gidan ba. To aka samu shedani a gidan, to ka zargi karatunka, me ba da yaƙini ka karanta ba. قال الترمذي، الترمذي يتي: هذا حديث حسن غريب وصححه الحاكم على شرط مسلم. Wannan hadisi ne kyakkyawa. Wato kun ji falalolin waɗannan surori guda biyu, suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara ko? To jama'a, wannan ya ishe mu fa. Ba ma buƙatar sai an ƙaro mana da mafarki, ba ma buƙatar sai an ka hadisan ƙarya. Waɗannan sun isa su baka falala, sun isa ka samu abin da kake so. Kar ka ɗauka sai an ka maka mustahilat, sai an ka maka abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka. Kar ka ɗauka sai an ce maka a cikin mafarki shehi sayyidi kaza a cikin ƙasar Misra ya ga kaza. Suka ce mani ita ma da bilmana mat. In ka dogara da mafarkai, ka kaɗe ka mutu. ومنها بيان ما أكرم الله تعالى به هذه الأمة، حيث إنه يغفر لها المقحمات غير الشرك. Wannan yana nuna darajar da Allah ya wannan al'umma, a inda Allah ya alkawari tun ranar farko da annabi ya je karɓo sallah cewa duk wani laifi da mutanen nan na al'umma annabi suka yi, dai ba shirka ba, zai gafarta musu. Wa hadha fadlun min Allah ta'ala, wannan falala ce ta Allah, azimun min rabbin karim, falala ce mai girma daga ai falala ce mai girma daga Ubangiji mai karamci. Nas'alullah ta'ala, muna roƙon Allah Maɗaukaki, an yaj'alana mimman yughfaru lahumul muqhimat. Allah ya saka mu cikin waɗanda zai yafe wa zunubansu, wa ya'fu anhum sayyi'at. Allah ya saka mu cikin waɗanda zai kauda kai game da munanan ayyukansu, wa yukrimahum bi dukhulil jannat.
Allah ya girmama mu ya shigar da mu aljannatai. Innahu sami'un qaribun mujibud da'awat. Allah mai ji ne, a kusa ike, kuma mai amsa addu'o'i ne. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab. Allah shi yafi sanin abin da yake daidai. Wa ilaihi al-marji' wal ma'ab. Makoma gaba ɗaya ga Allah take. In uridu illa al-islaha mastata'at. Malam ya cike maka da wannan aya kamar yadda haka ɗabi'a shi take a aikace in yana karantarwa, in yana rubutu kuma duk abin da ya zo ƙarshe da wannan aya yake cikewa. Duk karatun nan da aka yi da sharhin nan ba a yi don a ɓata maka ko a ci mutuncinka ba, gyara nake nufi gwargwadon iko na. Wa ma tawfiqi illa billah. A wurin Allah nake neman dacewa. Alaihi tawakkalt, ga Allah na dogara. Wa ilaihi unib, makomata ga Allah ce. Qala al-jami'u al-faqir ila maulahu al-ghani al-qadir Muhammad ibn Sheikh al-Allama Ali ibn Adam ibn Musa Khuwaidim al-ilm bi Makka al-Mukarrama. Mujalladin ya ƙare jama'a, ƙarshen volume 4 na karatunmu. Yace mabukaci zuwa ga Allah Ubangijin shi wanda yake da iko da wadata, Muhammad ɗan babban malami Aliyu ɗan Adamu ɗan Musa, wani ɗan ƙaramin mai hidimar ilimi a Makka. Kai ka ji tawalu. Ba a Makka ba, a duk Saudiya, ba a Saudiya ba, a duk Khalij. A yanzu babu mai hidimar ilimi na sunna na sharhin littafan hadisi kaf kamar shi. Amma don Allah ka je ka tambayi kowa, amma wanda zaka tambaya ya zama wanda zai iya baka ansa ne. Ma'ana yanzu mujalladi na huɗu ne muke karatu jama'a, ya zo ƙarshen mujalladi na huɗu ɗin ne, an gane? Shine sai yake cewa Muhammad ɗan Malam Aliyu ɗan Adamu ɗan Musa, wani ɗan ƙaramin almajiri mai hidimar ilimi a Makka, yake cewa qadinta haitu min kitabatil juz'ir rabi' min sharhi sahih al-imam Muslim. Na kammala sharhin mujalladi na huɗu na sharhin Muslim al-musamma, wanda na sanya wa suna al-baharul muhit sajjaj, wato teku wadda ta kewaye duniya wadda take ambaliyar ruwa. Sharh sahih al-imam Muslim ibn al-Hajjaj, sharhin sahih Muslim rahimahullahu ta'ala, lailatal ahad, a daren Lahadi ya kammala wannan mujalladin, wanda ya daidai da 15 ga watan shida. Wanne ne watan shida? Jumada Sani. An fahimta? Shekara ta 1425. Yanzu shekara nawa kenan? 10. Al-muwafiq, wanda ya daidai da 1st October 2004. 1st October 2004. An fahimta? A daidai wannan lokacin ya kammala wannan mujalladin. Sai ce as'alullah al-ali al-azim, ina roƙon Allah wanda yake babba mai kasaita, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi babba, an yaj'alahu khalisan liwajhihi. Allah ya sa wannan littafi tsantsana nufi fuskar shi ne, wa sababan lil fawz bi jannatin na'im, kuma Allah ya sa wannan littafi ya zama sababin dacewa da aljannatai na ni'ima, li wa li kulli man talaqahu bi qalbin salim. Allah ya bani aljanna da duk wanda ya karɓi wannan littafi da farar zuciya. Innahu bi ibadihi ra'ufur rahim. Allah mai tausayi ne, mai tausasawa bayin shi ne. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen abin da muke cewa shine mun gode wa Allah ubangijin halittu. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Mun gode wa Allah da Allah ya datar da mu ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba dan Allah ya shiryar da mu ba da ba mu shiryu ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Sarki ya tabbata ga Ubangijinka daga abin da suke siffanta mishi. Wa salamun alal mursalin, kuma aminci ya tabbata ga dukkan manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ce wa yalihi insha Allah ta'ala. Daga wannan mujalladin kuma Allah ya so sai aljuz'ul khamis, juz'i na biyar, muftatihan bi, wanda shi kuma zai fara da hadisi na 83, babi na ainihin wato a menene, babu qaulihi azza wa jalla laqad ra'a min ayati rabbihil kubra wa harra annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama lailatal Isra, hadisi na 439. Sai ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Jama'a, kun ji ƙarshen wannan mujalladi. Ina fata an gane. Yayi daidai da za mu fara wannan ainihin mujalladi na biyar kenan, gashi na ɗauko mana insha Allahu ta'ala, kuma sai yayi daidai da saƙon malamin nawa ya iso min yanzu yanzu nan da ɗimi-ɗimi. Kun san littafin, kamar yadda na ce, ya gama shi, ana kan bugawa ne yanzu. Zuwa bara iwar haka nake cewa gashi na ya ba Alhaji Murtala ya kawo mana har zuwa mujalladi na 27. Bana kuma gashi tun daga mujalladi na 28 har mujalladi na ainihin 33, gashi nan alhamdulillah, yanzu yanzu nan dama aka kawo shi. Haka na insha Allah, ai zan je ma Saudiya ba da jimawa nan ba insha Allah ta'ala. Sannan akwai sharhin Tirmidhi yana nan ya mana. Wannan shine abin da aka koyar da mu, shine karatu aka koyar da mu, karatu kuma a littafi. Shi yasa kullum sai a ce mu zo wa'azi, wallahi muka je wa'azi duk sai mu dabirce wani lokaci. Mu karatu muka iya a littafi. Yes, muna iya yin lecture in ka ba mu topic, amma irin wannan wa'azi a ce ai ta wa'azi ba kai ba gindi ba tsuliya ba dubura ba yatsa ba, mu muka rasa daga inda za mu kamo. Wala abin da aka koya mana mu karatu min aljildati ila aljilda. In ba haka ba sai academic lecture a ba mu topic. Shi yasa zaka ji wa ya kashe Malam Ja'far, zaka ji ta lecture ce sai da na fitar da me zan tattauna akai. Sannan karan bana maganin zoman bana, haka lokaci jalin ɗan adam. To waɗannan irin laccoci muna iya yin su, amma in ka zo ka aje ni ka ce in yi wa'azi, wallahi hakan nan in yi wa'azi mai wana wuni ina gudu a mashin, to ka ce yanzu in yi wa'azi sai in rasa ina zan kamo. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Shi yasa duk wani ɗalibi da karatu yake so to ya taho Darul Hadisi, za a yi karatu a littafi. Ranar Litinin ɗin nan ƙarfe 2 nan za mu zo mu fara karatun Subulus Salam insha Allah. Da magariba za a zo a fara karatun Sharhu Sunna. Idan wata Litinin ta kewayo kuma ɗori akan Subulus Salam, za kuma a fara da karatun Sabilur Rashad. Waɗannan littattafai ne waɗanda a da ake firgitar da mu a Najeriya cewa kai, wannan littafi sai manya, sai ai duk ƙarya ne. Da haka sai ya ba da dama aka ajiye littattafan musulunci, sai aka kawo mutane waƙoƙi. Shikenan sai ta koya muku waƙa. To wannan sai ba da damar sai a iya ɓatar da ku. Don haka da'awar mu mu 'yan salafiya a cikin littafi muke yin ta. A cikin littafin za mu karantar da kai ibada, a ciki za ka ji matsayinmu game da tattali, a ciki za ka ji matsayinmu dangane da siyasa, a ciki za ka ji matsayinmu dangane da rayuwa. Don haka za ku ga littafi ne na sa muku, amma ana karatun sai ka ji maganar siyasa ta shigo, sai mu rinka alakanta ta da siyasar ƙasarmu. Haka shi ma malamin da ya rubuta littafin, in ka je ka same shi sai ka ga shi littafin da ya rubuta din ne shi yake karantawa, amma shi ma aka zo wani wuri sai ka ji ya shiga cikin siyasar duniya ko siyasar ƙasar da yake zaune ta Saudiya, ko ka ji ya faɗa siyasar ƙasar da ya fito, ita ce ƙasar Ethiopia. Wannan shi ne. Amma galibi mun ka zo ka ce kana son yau mu je wurin wa'azi kaza, mu je wurin wa'azi kaza, akwai matsaloli guda biyu. Idan mun je can ba mu da relevancy, ba mu da amfani. Na biyu, zuwa can ya kashe mana wannan assignment din. Mu assignment din mu shine karantar da wannan. Bara waccan shekara 3 da ta wuce, ɗaya daga cikin malamin mu Abbad a Jami'ar Islamiyya yayi bikin shekarar shi 50. In na ce biki, ba biki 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 na tara jama'a ba, yana murna ya shigo Jami'ar Islamiyya, ya ce alhamdulillah, Yau da nake gaya muku ita ta cika shekara 50 da fara karantar da hadisan manzon Allah. Kuma gani da lafiya ta da ƙauƙau. Ya ce sai dai lokacin da na fara karantarwa dukkan ku nan ba a haife ku ba. Sannan kuma lokacin ba a san karatun zai muhimmanci ba, ba a ɗauka. Don haka gobe kuma ko cikin mako zan fara karantar da Bukhari domin a ɗauka. Duk wannan karatun da ya gaba ɗaya suna nan muna da su a cikin makarantar nan. Wannan shine matsalar da galibi mutane ke samu. Ɗalibai daga FCE sai su aiko Albani ya zo musu lacca, daga Polytechnic Albani ya zo musu lacca, malam wane ya zo lacca. Albani bai koyi irin waɗannan abubuwan ba. Shine conflict ɗin. Sai ka ce to ai wane ya zo, a'a wane ya zo, shikenan. To shi kuma Albani, eh, to shi kuma littafi yake karantawa. A kai baka da interest anan, to ashe baka da alaka da Albani. Kai kana ganin to yaushe za a yi ta karatun wannan littafin? Yanzu wannan littafin yanzu mun gama volume 4, za mu shiga 5, 50 volumes ne. To kenan yanzu mun yi mai mun yi 1 bisa 10. To wani zai ga cewa to yaushe shi ya fara, yana so za a fara hayaniya jibi jibin nan, yaushe za a ce sai an gama karatu? Sharhu Sunna da za mu sa karatunta mujalladi 16 ce, za mu sa karatunta jibi, ba wani matsala. Haka ne mu aqidan. So matsalar shine kullum masu son mu je musu wurin wa'azi ko mu je mu amsa gayyatar su, da sai su nazari su waɗannan 'yan salafiya su Albani, karka ce 'yan salafiya in totality, saboda in ka isa wasu garuruka ba irin wannan tsarin namu suke bi ba. Amma sai ka ce su 'yan salafiya su Albani ya ake a ci moriyarsu, sai a ce su kawai karatun littafi suke. So if you are ready, ka je ka kama ɗaki a anguwar, ko ka je ka sai gida, ko ka koma garin kai ta bin karatuttukan da ake a littafi har a sauke. To in an sauke fa, yaushe za a fara zanga-zanga da buge-buge da buga bomb? Sai a ce za a sake shiga wani. To in an gama wani fa, shi ma za a fara wani. To in an gama, to ba to ai shine addinin kenan, ai shine bomb din wannan shine. So matsalar ita ce an kasa gane yaya ne mu da awar mu take. Duk abin da za mu faɗi mu a cikin littafi ne za mu, a nan ne za mu faɗi matsayin mu, a nan ne za ka ji ina muka kwana, ina muka tashi. Shi yasa ko ga yau mako 3 da aka yi sallar juma'a nan, ko mako 2, na miƙe na ce mutane da ke zuwa sallar juma'a a nan, idan kana da lokaci ka rinka samu kana lallaɓo ko da ɗaya daga cikin karatuttukan mu, shi zai fassara maka wasu abubuwan namu. In ba haka ba, kana nan wata ran sai ka ji mun shafko maka wani abin da zaka ce kai, sai kuma kai reverse, sai kuma waɗancan mutanen da dama suke maka shigantaka, me zai faru? Sai su samu cewa ai dama mun gaya maka. So amma ilimi shi yake riƙe maka duk wani abu da kake yi. Mu ɗin yanzu ba dan karatu ne muke ba, da tuni mun bar abin da muke yi. Saboda haka gaskiyar lamari jama'a, mu da awar mu mun yi bezin ɗinta ne akan karatu, kuma karatu a littafi, kuma littafin sai mun tsaya mun tace, ba kowane irin harigido ba, littafi na malamai, littattafai ingantattu. Sannan mu ba ma maida siyasa ce kawai matsalar mu, tattali ne kawai matsalar mu, a'a, rayuwa, a'a, karatu ake. A cikin karatun zaka ji wata ran mun magana aqida, a cikin karatun zaka ji wata ran mun magana siyasa, a cikin karatun zaka ji mun magana tattali, a ciki zaka ji mun yi magana harkokin rayuwa. Saboda haka ina kira zuwa ga matasa, da haka ake raya al'umma. Amma ina tabbatar maka da cewa duk wani abu saɓanin haka, wala ɓata maka lokaci za a yi da rayuwa, sai ka girma za ka ruɗe. Abdulkarim Shahrastani haka ya ce: la'amri laqad tuftu al-ma'ahida kullaha wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'alimi falam ura illa wadi'an kaffa ha'iri ala dhaqani. Yace na rantse da Allah, duk wata makaranta, duk wani wurin lacca, ya ce duk mun je, duk wani ilimi, ya ce duk mun leƙa. Yace amma yanzu gashi na tsufa na ruɗe a cikin tagumi. Sai wani salafi ya bashi ansa, ya ce la'allaka ahmalta tawafa bi ma'hadir rasuli. Maiwa duk inda kake kewaya da duk inda kake karatu baka shiga wurin na manzon Allah ba ne. Wa man laqahu min kulli alimi, baka je duk wurin wani malami da ke karantar da na manzon Allah ba. Fama hara man yuhda li hadi Muhammadin, wanda ke shiriwa da shiriwa annabi Muhammadu baya rudewa.
Walasta tarahu qari'an sinna nadimi, ba za ka gan shi kuma yayi nadama ba. Bari da an amsa waccan maganar ita ce, so da dama sai ana zuwa a buga kan matasa a ce wai su Albani da suke ce muku ku yi karatu, to karatu har zuwa yaushe? Yaushe za a fara aiki? Masu faɗin wannan magana su ne 'yan Boko Haram. Yaushe to za a yi ta karatu, karatu to har yaushe? Na ɗaya tukuna, bala'in da waɗannan mutane suka faɗa shine ba su da malamai. Don haka yana tafiya ne a duniyar addini amma ba tare da jagorancin wani wanda ya karantar da shi ba. Misali, kana jin zai yiwu a ɗauko manomi wanda ya shekara 50 yana noman rani a kawo shi Faculty of Agri ya karantar da aikin noman rani? Yana da basira yadda ake karantarwa ko da ya iya wancan na gargajiya? Abin da wasu ke tunani, to wai ai ana ta karatu, ga barna tana faruwa, to yaushe za ku hana barnar? Bari ka ji kai, ba a hana barna da ƙarfin tsiya. Ana hana barna ne ta hanyar ɗayan abu biyu, amma ɗaya ita ce gaskiya su ma. Ɗayar ita ce ta hanyar ilimi, ku ta karantar da mutane, karatun ya yi tasiri, ku ta ɗora su akan tarbiyya. Ta biyun ita ce amfani da intelligence. To amfani da intelligence ba ilimi shi ma aikin banza ne. A ƙarƙashin wannan, ana shan giya wuri kaza, gidan karuwai wuri kaza, wuri kaza ana barna kaza, abin da yake damun matasa kenan, sai su ce abin da za a yi gayya a je a ƙona wurin. Annabi bai taɓa yin haka a Makka ba. Makka ta fi kowane gari lalacewa sanda annabi ya zo ya same ta. Akwai mutumin da ya shekara 40 bai taɓa watsakewa daga giya ba. Idan ya sha ya ji zai watsake, sai sake korawa, yana farka daga bacci tulun giya ne kusa da shi, sai sake zama connected. Sam shekara 40 bai yadda ya watsake ba. Annabi ya sami irin waɗannan. Da duka ake maganin waɗannan? Ba da duka annabi yake ba, wa'azi annabi yake yi. Waɗannan malaman da suke rubuce-rubuce, in ka je kaga inda suke rayuwa, wannan malamin yanzu yana Rusaifa ne. Rusaifa duk Makka yanzu ba inda ake iskanci a cikin Makka kamata, amma a Rusaifa yake. Amma yana yana karantarwa, yana yana rubutu, da haka yana yana tarbiyya. Asaf gidan shi yana Aziziyar Janubiya ne, amma santa shi, cibiyar shi fa sai bai yi ta a Aziziya ba, sai zo ya yi ta cikin geto na Hausawan Makka, a tsakiyar Shari'a Manso, inda 'ya'yan Hausawa suke luwaɗi, suke zina, suke dafa burkutu, suna ƙwace. A tsakiyar nan anguwar ya zo ya gina makaranta Asaf. In ya ga yaro sai ya kira shi, zo nan kai, ka je ka gaya baba ka cewa za ka rinka zuwa makaranta hadda Qur'ani a nan. Yaron sai ce ai gaskiya ni ana yi mini lamurje, ina zuwa ina kaiwa bakin gada ina sayarwa a Makka. Eh, ba Kano sai ya yi lamurje zai samu kuɗi yake. Sai ce ka zo, nawa kake kaiwa baba kan kayi talla? Sai ce kullum suna samun riyal 50 ne. Sai a safe ce ka je ka ce baba ka ta zo. Sai je zo da baba shi ko zo da uban. Nawa wannan yaron yake kawo muku kullum ya je talla? Sai ce yana kawo riyal 50. Sai ce to kullum ya zo nan ya ɗauki karatu, bayan ya tashi zai tafi da riyal 50. Dama dai riyal 50 ne riba ko ito zo shi ke. Wata ran sai ga an ɗora shi a mota, an sa buhun shinkafa da buhun man gyaɗa, kalan man gyaɗa, a bashi riyal 100 a ce ka kai wa babarka. Ga su nan na yo video taping ɗinsu, sai ka ji yaro ya miƙe ya ce maka ahfazu kitab Allah wa lillahi alhamd. Ɗan Hausawa ɗan shekara 9 ko 13 sai ce na haddace littafin Allah, na haddace littafi 17. Abin da Asaf yake musu kenan. Wannan shi ya fi alheri ko ku aje a ta dukansu? In ka doke su za su shirye ne? Saboda haka manhajinmu mu duk wanda zai shigo yana tunanin wai in an gama karatu za a je a yi ƙone-ƙone ko sai dai ranar kiyama a ƙona ka. Babu rana iyakarta kenan. In an gama wannan a shiga wannan, an gama wannan a shiga wannan, an gama wannan a shiga wannan, mu tsufa wasu su taso su ma haka. Kana ga Abubakar Gumi, har Abubakar Gumi ya mutu, ka taba jin ran da ya ce to jama'a a zo a je layin jahannama? Ba akwai layin jahannama a Kaduna ba? A je layin jahannama a ci ubansu. Ka taba ganin Abubakar Gumi ya yi haka? So mu ma ba za mu yi ba. Don haka tun ranar gini ranar zane, duk wanda zai shiga da'awanmu, da'awanmu is all about academics, karatu ne. Ka ji ta wannan ɓangaren kenan.
Ta ɗaya ɓangaren su kuma mutanen da suke ganin cewa a to waɗannan mutanen to su ne kaza kaza, a zaluncin da kuke a gwamnati shi kuma ba ma yin shiru, sai mun yi magana, amma muna magana ne da ilimi da technicalities, muna lura da me muke cewa, ba za mu shiru ba. To shi yasa kuka ga irin mu duk inda muke a duniya sai mu shiga tsaka mai wuya. Mu dai da'awa muke, in muka zo kan zaluncin da mai zalunci yake sai mun faɗi. Ran nan sai ce to kaji su suke zuga yaran nan. Ana nan kuma in ka zo kana dankwafar da yaran cewa ku zauna lafiya, ku yi karatu, da ilimi ake gyara komai. Su kuma yaran sai su ce kaji shi malamin gwamnati, yana gwamnati aiki. Amma ka gaya mani, halin da duniya take ciki a yau na kafirci da shirka da zalunci daidai ne? Ba daidai ba ne. Halin da Najeriya ta samu kanta a yau na zalunci da kafirci daidai ne? Ba daidai ba ne. Ya za a gyara shi ne ta hanyar ilimi. Kun ji ɗaya? Ta hanyar ilimi. Ilimin nan na addini, ilimin nan na zamani na boko. Ku miƙo min littafin nan Shaharun fi Dimashq. Na jin zai zama akwai koda kofi ɗaya. Shaharun fi Dimashq. Ko kun fahimta jama'a? So ku fahimci wannan. An gan shi? Ɗauko shi. Bari a je a ɗauko a store. Don haka kiran da muke ga matasa shine, wannan makarantar tamu makaranta ce muka gina ta don mu yaɗa Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah a bisa manhajin salaf, amma ba da hayaniya da rudani ba, da karatu. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka yi karatun boko. Ba mu son wani matashi ya zauna aƙalla aƙalla ba shi da digiri. To wannan abin da muke mu shine hanyar rusa zalunci na dindindin. Amma wallahi duk wani rudu baka kai Ojukwu ba, Ojukwu ya fi ka rudu. Amma dole Ojukwu ya haƙura, kuma ya zo ya mutu, kuma duk abin da Ojukwu yake tunanin zai yiwu da ƙarfin tsiya ya yiwu? Bai yiwu ba. Amma yanzu dukkan mu da makamantanmu da ke da'awa, sakamakon zama ne da haƙuri da Abubakar Gumi yana karantarwa ya samar da irinmu. To yanzu mutum nawa ya gyaru ya shiryu ta hanyar da'awa irin ta su Abubakar Gumi? Na kawo muku nan muryar America VOA wa ta sa Amadu Doka ta sa muryar shi, ana tambaye shi tarihin shi. Sai da na zo muku da kaset ɗin nan, kuma ina nan na aje kaset ɗin ne, akwai wata munasaba da za ta sa in zo da shi. Aka tambaye shi me tarihin shi, ya faɗi. Ya kai kabar Kukuma? Sai ce wa'azi ne malamai irin su Abubakar Gumi suke yi. Da muka ji wa'azi, ya ce sai na ɗauki kukuma ta na je kogin Kaduna na jefa ta, kuma na tara ‘ya'yana na ce dan Allah kun gani ma kaddara ce ta kai ni, amma yanzu malamai sun yi wa'azi ba kyau, don haka kar ku yi. Ka duba, ka je anguwar Doka take kowane ne wajen Kaduna ɗin nan, wajen ba nan anguwar Doka dai nan inda shi Amadu Dokan yake, shi ne ai yanzu dagaci ko mai anguwar gurin shi aka nada a Bako. Ka je ka binciki 'ya'yan shi, ka je yana da 'ya'ya yanzu sun kai 20 mahaddata Ƙur'ani. Akwai sanda aka yi graduation ceremony na Islamiyya, 'ya'yan shi 17 suka sauka. Kowace ta zo, ni ce wance wance Amadu Doka, ni ne wane wane Amadu Doka, ni ce wance wance Amadu Doka, duka Amadu Doka, Amadu Doka, daga Kukuma zuwa ga haddar Qur'ani. Wannan yana daga cikin ayyukansu Abubakar Gumi. Kajin da muka sa, to da haka za a samu gyara. Amma in kuka zauna ba ku yi karatun addini ba, wallahi ƙarya kuke. Duk ku gama buga bam ɗin ku, 'yan iska ne, za ku daina wallahi. Duk ƙarya kuke wallahi, za ku daina, ba da gaske kuke ba. Tun da tun kuna buga dan addini, kun zo kuna buga 'yan siyasa suna ba ku kuɗi, sun gane cewa ba da gaske kuke ba, ba addini kuke ba.
Amma yanzu akwai ɗan siyasan da zai iya corrupting ɗinmu ya mai da wannan karatun namu ya zama aljihun shi? Ba zai yiwu ba insha Allah. A ƙarƙashin haka, matasa, yadda kuke tunani za a gyara Najeriya da ƙarfin tsiya, ba da ƙarfin tsiya za a gyara ba, za a gyara ta da karatu ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowannen ku ya tafi FCE, ya tafi polytechnic, ya tafi university. In ka gudu daga JSS2, ka je ka tuba wurin principal a sake rijistarin naka back. Ka je ka shiga evening classes, ka je ka shiga gashi can wane ne makarantar mora ɗin can wajen barewa zeda, ka je su taimake ka ka yi WAEC, ka je ka gyara takaddunka, ka je ka samu ka yi digiri akan physics ko chemistry ko biology, ka je ka yi economics ko accounting ko business admin, ka je ka yi engineering ko law. Ana buƙatar ka, ana buƙatar iliminka a addini. Kun ga wannan littafin na ɗauko shi ne saboda in tuna muku wata magana da na taɓa gaya muku. Malamin da ya rubuta shi malamin sakandare ne. Hutu ya tafi ƙasar Dimashq, ƙasar Syria, 1954. Yana nan da ran shi har yanzu, yanzu kusan shekarar shi 100 da wani abu. Mashhur ya je wurin shi a Riyadh yake lokacin da zai je karɓo wannan littafin. Yana tare da shi, ya haɗa ni da shi, mun yi magana da shi a waya. Ya tsufa tukub, da ƙyar yake magana. Wannan da ya tafi hutu ne ya rubuta wannan, ya sa mishi shaharun fi Dimashq, wato wata ɗaya da ya yi a Dimashq, abubuwan da ya gano. To daga cikin abubuwan nan da ya gano shine ba da labarin yadda makarantar Albani take. Albani ba ni ba, 1954 ni ma ban duro duniya ba, na kan hanya. Albani Muhammad Nasiruddin, kun ji abin da ya faɗi a cikin shafi na 81. Gashi ya ce as-salafiyatu baina sufufil jami'a wa hilaqil ulama. Wannan chapter ce ya fitar, ya ce 'yan salafiya a cikin faculties na jami'a a kuma gaban malamai. Wato yana ba da labarin abubuwan da ya gano ne da ya je hutu. Tun 1954 su Muhammad Nasiruddin Al-Albani suna kan salafiya, mu kuma ana nan ana rawar banjo. Gashi ce qultu fi ghairi munasabatin innal fikra al-islami al-an. Yace a wurare da dama na faɗi, daga cikin abubuwan da nake faɗi na ce tunani na musulunci a yau muttajihun li tasfiyatil Islami, yana karkatuwa zuwa ga tace musulunci mimma alika bihi min adrani shubuhat, abubuwan da suka makalkale wa musulunci na kazanta, wal khurafat da ƙarerayi, wa tadlil da bata, wal akhdh bihi naqiyan khalisan, da kuma ɗibo musulunci daga tushen shi na asali, ka yawma ja'a bihi Muhammad bin Abdullah, kamar ran da Muhammad dan Abdullahi ya zo da shi. Duk da ya gama waɗannan maganganun jama'a, can sai ya ce wa haka za wajattu salafiyya fi Dimashq. Ya ce da na isa Dimashq haka na samu 'yan salafiya baina sufufil jami'a, suna cikin faculties da department na jami'o'i, wa fi hilakil ulama, sannan kuma suna gaban malamai. Yahmiluha shabun musaqqaf, sai kaga saurayi mai wayewar kai, mustanir, yana da hasken basira, yadrusu tib, yana karatun medicine, wal huquq, ko ka same shi yana karatu akan civil law, wal adab, ko ka same shi yana karatu akan education. Abin da yake kwatantawa karatun mai tsawo ne jama'a. Wani abin mamaki shine ya ce da Zuhairu Shawish suka haɗu, ga karatun nan a gabana. Zuhairu Shawish lokacin yana saurayi, yanzu Zuhairu Shawish kusan shekarar shi 90 a duniya shi kanshi, tunda 1954 yana saurayi. 1954 jama'a, yanzu kusan shekara 50 da wani abu kenan. Ya ce sai wannan saurayin ya ce da shi, to kai tun da ziyara ka zo garin nan, ka ce ka zo hutu, ba za ka zo makarantarmu ba? Sun ce makarantar ku ina? Ya ce Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani da sassafe yana karantar da mu Kitabut Tauhid, Zadul Ma'ad, in ƙarfe 7 te kuma sai kowa ya tashi, sai a je a yi wanka, sai kuma kowa sai ya tafi faculty din shi, wannan yana medicine, wannan yana pharmacy, wannan yana engineering. Sai ya ce sai na je na zauna a gaban su. Da na zauna, ya ce ne mamaki, wa ansattu li asma'a darsa sheikh, na natsi ne shiru in ji karatun malamin nan. Wa idza bi asma'u tahqiq, sai.
Sai na rinka jin tantance abubuwa, wata diƙiƙ, da bin abubuwa ɗaya bayan ɗaya, wal ifada fi ilmin tauhidi, da kwararo ilimin tauhidi, wa quwwati tadallu'i bihi fihi, da kuma irin yadda yake nuna ya kwankwaɗi ilimin tauhidi. Wa idza bi asma munaqashat at-talaba al-hadi'a, sai kuma na rinka jin suna tattaunawa da ɗalibai, wato ba malam kawai yake magana ba, ana tattaunawa da ɗalibai suna tambaya. Arrazina wastishkalatihim al'amiqa, ɗaliban suna kwakulo tambayoyi masu zurfi, hatta intaha darsu tauhid, har sai da malamin ya gama, wa bada'a fi darsil hadith, ya kuma fara karantar da su hadisi, bir rawdatin nadiyya, ya karantar da su ar-rawdatin nadiyya, sharhin durarul bahiyya. Wa huna sami'tu ilman jumma, kai nan ne na ji karatu mai yawa, wa fiqhan, na ji fiqhu, wa usulan, na ji ka'idoji, wa tahqiqan, da tantance abubuwa. Wa hakaza hatta intaha dars, haka abin ya ci gaba har darasin ya kare. Gashi nan yana bayani, yana bayani, yana bayani, gashi 1954 ne ko 1953 yake bayani. Ƙarshe da ya tashi wani comment nashi sai ya ce, to idan Allah ya rayar da wannan malamin ya karantar da ɗaliban nan, to duniya nan gaba za a samu malamai wanda babu irinsu. To jama'a, wannan ɗalibin wannan da nake karanta littafin shi yana daga cikin ɗaliban Albani. To kun ji, wannan shine manhajin mu jama'a. Saboda haka duk wanda ya zo nan da nufin ruɗani, to ya gyara niyyar shi, in ba haka bai gaba. Haka kuma duk wanda ya zo nan da tunanin cewa ya ɗauke mu ya ƙunsa mu a aljihun wata gwamnati da za a zo a yi ta mata rubutun sha da guru da laya da umara da wallahi ya yi gaba shi ma. Musuluncin ne za a yi da gaske. In an zo kan zaluncin mai zalunci ba za a yi shiru ba, sai an faɗa. Idan kuma aka zo za a bayyana ne ba don a ci mutuncin shi ba, don a yi wa'azi, a fayyace, a fahimtar da shi. So ba yadda za a iya corrupting ɗinmu in one way or the other. Kaga dai ba za ka kawo mana geron kunu ko sukarin azumi ko ragon layya ko ka kawo mana buhun siminti, duk wannan ba masu so. Duk yadda kake tunanin cewa bari a ɗan kai musu ko sa ɗan yi shiru, ba za a yi shiru ba. To kai kuma wawa, duk yadda kake tunanin cewa to a gama karatun a zo a fara hayaniya da ruɗani, ba za a yi ba. Don haka da haka ake bi ake samar da gyaran al'umma. A yau Muhammad Nasiruddin Albani yana da cibiya katuwa mai suna Albani Center a tsakiyar garin Jordan. A yau almajiran shi sun yaɗu a ko'ina a duniya. A yau almajiran su Bin Baz da Usaimin sun yaɗu a ko'ina a duniya. Abin da muke cewa, to da haka ake gyara a hankali a hankali. Annabi ya zo Maka ya ga barna mai yawa, bai taɓa cewa sahabbai a tashi a je a ƙona gidan wani, a tashi a je a yi wasu wani duka. Annabi bai taɓa haka ba. Amma me, annabi zai faɗi ko ba zai faɗi ba? Zai faɗi. Ko za a mutu sai ya faɗi. In ya zo zai ce yau Allah ya saukar min da aya, kuna so? Suka ce sai karanta. Wani ya ashar, wani ya zagi, wani ya gaba, amma sai annabi ya faɗi. Duk da yadda Makka take, annabi bai ce zai hijira ba. Shi yasa duk yadda suka kuntata maka a garinku, baka hijira. Hijira tana da ka'ida. Da aka kuntata wa annabi bai hijira ba. Da aka kuntata wa Annabi Yunus ya hijira, sai Allah ya zarge shi. Amma sai da suka yunkura za su kashe annabi, sannan annabi ya ce fita ka bar garin. Kenan da a ce ba su yi yunkurin kashe shi ba, da zai zauna a garin hayye nasara. Saboda haka haka muke. Za mu zauna a Najeriya, masu shan giya suna shan giya, masu zina su ne, masu cin haram su ne. Ba za mu yi shiru ba sai mun yi wa'azi, sai mun yi criticizing, sai mun ce ba daidai ba ne, sai mun faɗi matsayin musulunci. Ba za mu yi shiru ba, ba za mu yi compromising ba. Da duka da zagi da kisa da ɗauri da rusa masallaci kaf ba zai firgita mu ba, sai mun yi insha Allah. To amma mu je mu ce a dakiwa ne, a rusawa ne, a yi kaza, wannan kuma ba shi cikin tafarkinmu. Saboda haka su mutanen da ke zalunci su ji, su kuma wawaye da suke tunanin cewa hayaniya da rudani da jefa bom da kone-kone shine solution, su ma su ji. Mun kira waɗancan azzalumai, mun kira waɗannan wawaye. To menene hanyar da take daidai? Shine ku zo ku yi karatu. Kuna jin karatun nan da ake, ni kaina yayi daidai da abin da nake so ne, ni ma yana saba abin da nake so, amma dole in tankwaru ni ma in bi.
Don karatun shi yake guiding ɗina ni kaina, ba ni nake guiding ɗin shi ba. Na haka ni da kaina an zo abin da na san nawa laifin ne sai na faɗa, ni ma in ɗauki alwashin gyarawa. Shi ne ma'anar karatun. So kar ka ɗauka cewa ai duk abin da muke faɗi a nan mu mun tsarkaku ne, ɗahiruna mudahharuna. Ana haɗuwa ne ya za a yi a gyara mu gaba ɗaya. Saboda haka muna kira zuwa ga matasa, wannan hayaniya da ruɗani da aka sa ku, wallahi al'azim ba musulunci ba ce. Wanda ya ce maka jihadi ne, ƙarya ne, ya yaudare ka, ba jihadi ba ne, ba jihadi ba ne. Ka je ka karanta littafin Zadul Ma'ad, mujalladi na 3, za ka ga yadda matakan jihadi suke. Neman ilimi, aiki da ilimi, yaɗa ilimi shine matakan farko na jihadi. Mataki na kusa da ƙarshe shine mai haƙuri akan neman ilimi, haƙuri akan aiki da ilimi, haƙuri akan yaɗa ilimi. To in aka tayar maza a hallaka ka, shine sai ka tashi sai ka kara kanka. Kun ji abin da annabi yayi, abin da malamin ya faɗi kenan. Annabi yana karantarwa, yana ilmantarwa, yana wa'azi, yana haƙuri. Da aka tashi za a hallaka shi, da ya samu mafita sai gudu ya bar garin. Da aka bi shi kuma aka ritsa shi a garin, to sai ya ce dole mu tashi mu kare kanmu. Abin da Shehu Usmanu ya kenan. Ku je ku saurari lacca ta jihadin Dan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Sun cuce mu a ƙasar nan, sun je 'yan giya mashaya taba su suka rubuta mana Nigerian history. Sun je sun ce 1904, ai 1804 Dan Fodiyo ya yi jihadi. Ƙarya ne, na yi proving wannan maganar ƙarya ce. Da farko ba su san mai jihadi ba. Abinda suka ɗauka jihadi shine yaƙi. Jihadi ba shine yaƙi ba. In ka saurari lacca ta, sai da na kawo tarihin Dan Fodiyo tun daga kakannin shi su Musa Jakolo da suka shigo ƙasar nan har zuwa ƙarshen rayuwar Dan Fodiyo, har zuwa abin da ake ciki zuwa wannan lokaci 2004. Na ce Dan Fodiyo karatu yayi, ya karantar. Daga ƙarshe sai aka fara fatawa a kan shi, duk inda aka gan shi a kashe shi. To da abu ya kunci sai ce to mu tashi mu kare kanmu. Bello ya ce da aka yi yaƙi kamar shekara 1.5 aka kare kai, sai babanmu ya tara mu. Shehu ya ce mana to dama ba yaƙi muka zo yi ba, mun zo mu gyara mutane ne da karatu. An tashi za a yaƙe mu, tun da mun kare kanmu to a ci gaba da karatu. Shine duk ya zo ya ba su wannan designation na fadoji. Gidan sarki zaka gan shi da faɗin fada, ba fada ba ce, makaranta ce ta karatun soro. A tara musulmi a yi musu tafsiri, a tara musulmi a yi musu Bukhari, a yi musu risala. Abinda Dan Fodiyo ya tsara kenan. Kofar gida ga masallaci, sarki ya fito ya yi musu sallah, shine malamin su. Bayan gida ga kurkuku, gaban gidan shi ga kotu. Abinda Shehu Usman ya tsara kenan. Aka zo duk aka rikita waɗannan abubuwa. Turawa suka zo suka buga kan mutane, mutane suka watsar da abin da ya shafi addini. Shikenan sai aka zo shikenan kawai sai aka mai da mutane yan oda. Musulmi kawai aka saka su a cikin fagen da ba nasu ba. Musulmi a ƙasar nan tamu da ko ina ilimi suke, da haka suke gagarar kowa. Yanzu shikenan sai aka mai da matasanmu shikenan. Ka dubi wannan gayya guda da Zakzaky ke batarwa, to ka dubi gayya guda da Muhammad Yusuf ya batar, to ka dubi wannan asarar da waɗannan mutane guda biyu suka yi mana daga shekaru 40 zuwa yanzu. To abin da muke kira zuwa ga matasa shine ku koyi karatun addini kuma ku yi karatun boko. Ku koyi karatun addini kuma ku yi karatun boko. Kuma in an zo maganar siyasa, ku dubi me ya dace tun ranar farko ku je ku yi. Kar ku bari sai 12 rana na siyasa yayi. Yana daga cikin kurakuran shine kun nuna ku masu tsarki ne, an ce muku siyasa is a dirty game. To waye zai gyara dirty game? Don haka ku shiga tun farko a yi da ku, kuma ku sani da cewa gyara baya faruwa rana ɗaya. In aka ce za a ɗauki 'yan sanda, ku je a ɗauke ku. Duk ƙazantar da ke ciki ka ɗauka ka zo samar da gyara ne ko rage gyara. Menene rage gyara? Shine presence ɗinka a cikin 'yan sanda, presence rage ɓarna. Presence ɗinka a cikin 'yan sanda rage ɓarna ne.
Presence ɗinka a cikin sojoji rage ɓarna ne. Da sojoji mai ake ganin suke shan giya, ba sa sallah. Na haka da duk wanda ya ce zai shiga soja sai iyayen shi su tsine mai albarka. Yanzu sai ka ga sojoji suna patrol, lokacin sallah yayi sai ka ji ya ce, "Uke ciko, eh, riƙe bakin aiki, zan yi sallah." Sai ka ji ya cire hular shi ya je ya sallah. In ka ji handset ɗin shi sai ka ji wa'azin Malam Ja'afar. Wannan yana alamta maka za a gyara ƙasar. In ka tambaye shi sai ya ce maka shi yayi makarantar Islamiyya ne a Anguwar Rimi, yayi kaza. Ashe an fara samun sun fara canzawa. Tafiya te tafiya, tafiya te tafiya, tafiya te tafiya, za a gyara ƙasar, amma ba mala'iku ne za su zo su gyara ƙasar ba. Sannan wallahi ko kai mai addini ne, ko ku 'yan siyasa ne, ko ku ne 'yan dimokuraɗiyya, wallahi ƙarya ne waɗannan buga bama-baman. Wallahi ba abin da zai kawo wa ƙasar sai ƙarin ruɗani. Amma ku tashi ku yi karatu. To amma sun rufe polytechnics, sun rufe jami'o'i, sannan an ƙarfafi buga bomb kenan. They are ruining the country, suna kashe ƙasar kenan. Saboda haka matasa, kowa ya je ya shiga GCE, kowa ya je ya shiga WAEC, ka je ka shiga FCE. Kuma kar ka sa rai sai in wane ya taimake ka, ƙarya ne neman taimako. Ka je ka yi ciyawa, ka cire girman ka. In ka shiga kakai budurwa, wannan budurwar sharri ce, ita za ta hana ka ka je ka iya yin faci na keke, ita za ta hana ka ka je ka ɗauki ice a kanka. Ba ku ga shekaran jiya an yi wani documentary a tashar NTA ne ko tashar Channel News, ana nuna wasu matasa a University Jos. An rufe jami'a ko, amma ana gine-gine, sai suka koma suka ɗauki kwangiri. Kullum ƙarshen yini sai a ba su 1,000. Matasa ne a University Jos. Haka muke so ka cire girman kai a kanka, ka ɗauka kai ba kowa ba ne. Duk yadda yanayi ya kama ka samu kanka, in aka ce an dawo makaranta ka dawo. In wasu suka zo suka ce za a yi zanga-zanga, za a ƙona makarantar nan, gudu ka bar makarantar. Su yi zanga-zanga su su ƙona makarantar, kar ka shiga. Kai karatu ka je yi, kana son ka zama medical doctor ne, kana son ka zama lawyer ne, kana da manufa, kana da abin da kake so kai achieving. Duk ba ga su ba, 1970 su Zakzaky suka yi ta leading wannan hayaniyar. Yanzu ba gashi sun dawo dole sun natsu ba? Ko ba su natsu ba? Dole sun dawo sun natsu. Kuma ku je ku ga yanzu suna saka 'ya'yansu suna karatun ko ba sa yi? To wace irin yaudara ce? Waɗanda suka ɗaure wa Muhammad Yusuf gindi akan abubuwan da yake na Boko Haram bara, wasu daga cikinsu suka turo ko za su samu wa 'ya'yansu admission a nan bayan mun rufe admission. Wallahi istaghrabtu jiddan. Sai na ce a bani lambar wane, ina so in yi magana da shi. Kai ne kake neman za ka kawo 'yarka nan karatun boko? Ya ce wallahi algafata malam, ka san wurin namu ba zaman lafiya, kaza kaza. Wallahi istaghrabtu jiddan. Na ce waɗannan mutanen sun cuci al'umma. Ku duba irin wannan jama'a. To ashe wannan da'awar da muke ita ce gaskiya, amma 'yan rudu za su zo su yi rudu su ce ku rabu da su, ku rabu da su, a tafi a jihadi. Din a gama kuma shikenan sai a dawo a zauna. Yau su Zakzaky ne suke cikin ƙungiyar zaman lafiya da Kiristoci, ana ɗaukar hotunansu da Reverend Fathers da sauransu. Amma 1970s fa su suke buga kan matasa, wallahi sai ba za a yadda ba, sai an ɗauko shi, wallahi sai an kamo shi, wallahi sai dai kiyama ta miƙe. Da an gama wannan kuma tsufa ya zo kuma an natsu. Ashe is better ka kama hanyar gaskiya tun da wuri, ba sai ka yi wa mutane damage ba. 1995 me ya faru? Muna cikin masallacin BUK a Kano da safe da hantsi, zuwa ya zai wa'azi, wasu matasa sun sha alwashin ran nan sai sun zane shi. A gabana aka yi wannan. A guje ya ruga cikin masallacin, ya ruga ya hau minara, ya sauko. Malam Ilu mai yin kabbara, Dr. Ahmad na karatu ɗin nan, shi ya aje mai kwano ya fitsarin tashin hankali da ya sauko daga sama. Me ya faru? Yaran da ya cutar suka sha alwashi, suka zo daga su sai dogayen wanduna da wuƙaƙe soke da su, suka ce wallahi yadda ya ɓata musu rayuwa, wallahi sai sun rama yau. Suna JSS2, JSS1, ya ce musu karatun boko ƙarya ne. Yanzu kuma sun je yana tura 'ya'yan shi Ingila suna karatu. To wallahi ba su yadda ba.
Ana cikin jawabi fa, yana cikin jawabi da wani ya kabbara, wuri ya rikice. Shine shi ya sheka a guje hau sama, a gabana aka yi haka. Ku je ku tambaye shi, su Malam Ili suna nan a cikin masallacin BUK Old Campus. To me amfanin wannan? Ka cutar da 'ya'yan jama'a. Yanzu duk wannan abin su gama rudani, duk waɗanda suka ɗaure Muhammad Yusuf gindi yanzu duk suna zaizayewa kuma suna zuwa suna sa 'ya'yansu a makarantu. To me amfanin wannan? So it's better tun da wuri a kama hanyar gaskiya. Don haka mun gode wa Allah, ba don iyawanmu ba sai don falala Allah. Wanda ma ya ɓata mu ne mishi fatan Allah ya shiryar da shi. Amma jama'a, muna nuna muku mu tafarkin mu shine karatu, kuma ƙofar karatun Subul Salam musamman ga ɗaliban ilimin nan a buɗe take. Duk wanda yake so ka zo ka samu cikin ɗaliban Darul Hadith, waye ka sani, amma ka sani mu karatu ne. Kaka zo ka ba mu shawara wata ranka ce mu tara nan, wadda ta zo wucewa da wando ai mata duka. A ka je ka kafa naka santa ka tare. Mu nan da'awa muke, mu nan karatu muke, kuma mun ga yanzu bai wuce shekarar mu 4 da kafa makarantar nan ba, mun ga irin kyakkyawan tasirin da ta na samar da tarbiyya a cikin anguwan nan da cikin garin nan. Me yake tunanin an yi haƙuri nan da shekara 40 Allah ya raya mu ko ya ɗauki ranmu? To ka'ida ita ce lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. In kun yi haƙuri, kun yi aiki, kun yi aiki, kun bi abin da ayoyin Allah suka ce, za ku yi nasara. Amma ruɗani, hayaniya, ƙone-ƙone, kisan kai, buga bom, wallahi ba inda zai kai mu. Ko kuma zalunci da murɗiya da murɗa ƙuri'a da murɗa zaɓen talaka, wallahi ba inda zai kai mu. A ɗauki mulki ba a yi wa talaka komai, ba inda zai kai mu. Shi yasa idan kun ce mu masu wa'azi mun zama contributing factors ga matasa su yi abin da suke yi, saboda muna faɗin zaluncinku, muna cewa kuma contributing factors ne ga abin da matasan suke. Me yasa kuka yi zalunci, zaluncin da ya kai wa mutane wuya? Me ya bambance gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar Kaduna? Ku je ku ga Kano, me ba a yi musu? Ku je ku ga taku jihar, me ake muku? Ku je ku kalli sauran jihohi, me ake yi? Idan Kwankwasiya ɗariƙa ce, ya kamata kowa ya je Shehu Kwankwaso ya bashi, ya kawo jihar shi a zo a yi musu aiki. Idan kuma gwamnati ce, to abinda waccan take samu wannan tana samu, ya kamata kowa ya abin nan. To irin wannan zaluncin da kuke yake bayyana, kuma kun ɗaura gindin wasu su tunzura su ce bari su ɗauki doka a hannunsu. Shi yasa kullum sai mu ce muku ku yi abin da ya dace a san da ya dace kafin wawaye su samu abin da zai zama hujja. In ba dan zaluncin yawa ba, yaushe wani zai fito ya ce wa matasa zalunci ya yawa, ku yi kaza, ku yi kaza? Wannan da'awar ta Boko Haram a Makka ta fara bayyana da Madina, amma ta yi tasiri? Ba ta yi ba. Saboda in yaro ya je ya tara samari ya ce musu a yi kaza, sai saurayi ya ce to ai shi bai ga abin da ake faɗi ba, an ce an yi zalunci, shi bai gani ba. Makaranta tun daga nursery, primary, secondary, jami'a kyauta ne, asibiti kyauta ne, komai ba tun da aka haifi kakan shi ba a ɗauke wuta ba, har uwar shi har shi kai bai taɓa sanin ba yajin aiki ba komai. A Makka da Madina aka fara Boko Haram, jama'a. A filin Mina muke zama da su muna buga muƙabala, muna ce musu wannan ya saba wa manhajin malaman farko. Suna cewa bayan ga aya ta ce, sai mu ce kawo mana waye fassara wannan ayar haka, sai shiru. Sai mu kai ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4. Akwai lokacin da muna tare da wani ɗan siyasa a garin nan, bai jin larabci, ya ce malam wace hayaniya kuke? Na ce kaga waɗannan? Ya ce eh, suna nan sun fara tsirowa a Najeriya. Ne mai bayanin su tsaf. Lokacin da abin ya zo sai ce wallahi su Albani sun daɗe suna gwagwarmaya da yaran nan tun a Makka, ‘ya'yan Laraba ga su nan. Amma kowa ya ƙi sauraron su. Dan me? Duk abin da zaka nuna musu, duk abin da za su nuna wa jama'a, jama'a sun kasa fahimta. Mutum talauci ya mai yawa, ya rasa yadda zai, sai tafi akwai ma'aikata, sai a rubuta sunan shi. Matanka nawa? Ice uku. Ƴaƴanka nawa? Kaza. Sai a ce to duk wata ka zo ka ringa karɓan 50,000. Wannan na yayyafa ruwan talauci ne, sanyi kaɗan ji sanyi. To wani ya zo ya ce maka ɗagutu wa mallami hakum bima anzalallahu, sai ka ce kai baka fahimci ayar ba. Ba za ka fahimta ba, ba za ka fahimta ba. Saboda haka su ma hukumomi suna ɗaura gindin wannan hayaniyar su daina yin zalunci.
Jama'a, daga ƙarshe muna cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.